الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma ina farin cikin saduwar mu a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 8 ga watan 10 watan Shawwal a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da yammaci na 13 ga watan 1 shekara ta 2000 miladiya. Alhamdulillahi, Ubangiji ta'ala ya haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci na yammacin Alhamis, wanda ya dace da dare ne na Juma'a. Dare na Juma'a shine daren da washe garinsa ranar Juma'a za ta fito, kuma daren Juma'a lokaci ne mai matuƙar falala. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi, mace ko namiji, da zai mutu ranar Juma'a face sai Allah ya amintar da shi daga fitinan kabari. Da haka lokaci ne mai matuƙar tsada Ubangiji ta'ala ya haɗa saduwar mu a cikinsa. Muna fatan duk abin da muka faɗa a baya ko za a faɗa yanzu har zuwa lokacin da za a tashi, Ubangiji ya mana jagoranci wajen faɗar daidai. Masu kuma saurare, Allah shi ba mu ikon aikata daidai din. Dukkan abin da yake na kuskure ne, Ubangiji ta'ala ya kare mu shi. Babbar manufar mu shine faɗakar da junan mu dangane da addinin musulunci. Ita kuma faɗakarwa ana yin ta ne ga dukkan mutumin da yake bil adama ne shi a matsayinsa na ɗan adam. Ɗan adam ɗin nan, ko da kuwa an yi rashin dace yana kan wani tafarki daban ba addinin musulunci ba. Ɗan adam ɗin nan, ko da ko yana cikin musulunci amma yana kan wata turba daban kishiyar yadda musuluncin ya tsara masa. Da haka faɗakarwa ce buɗaɗɗiya zuwa ga dukkan wani ma'abucin hankali da basira, domin Alƙur'ani an saukar da shi don ya zanto tunatarwa ga dukkan wani mai rayayyar zuciya, kamar yadda Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'alal kafirin. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce ba mu sanar da shi waƙa ba, abin da yake karantawa ayoyi ne, wahayi daga Ubangiji. Wa ma yanbaghi la, kuma bai dace ma ga annabi a ce ya rera waƙa ba sallallahu alaihi wa sallam. In huwa illa zikrun, abin da kuke ji yana karantawa ba komai ba ne face tunatarwa, gargaɗi ne, wa qur'anun mubin, kuma abin karantarwa ne mabayyani wanda ke kunshe da labarin waɗanda suka wuce baya, kamar annabawan farko tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam har ya zuwa kan annabi Isa, wanda shi ke dab da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma labari ne na abin da zai biyo bayan rayuwa, shine tashin kiyama da sakamako da hisabi da siradi, sannan da kasancewar makomar dan adam ta ƙarshe, imma ila jannatin aliya qutufuha daniya, imma kuma ila narin hamiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Shine abin da alqur'ani ya kunsa, zikrun wa qur'anun mubin. Kuma an saukar da shi ne liyunzira man kana hayyan, dan ya gargaɗi wanda ya kasance mai rayayyar zuciya. Domin hayyan a nan ba mai rayayyen gangan jiki kadai ba, ko da gangan jiki na raye, idan zuciya ta zanto makauniyar zuciya wadda ba ta iya bambance tsakanin zare da abawa, ba ta iya bambance tsakanin abu mai amfani ko mara amfani, to irin wannan zuciyar sai ka gargaɗin da za a yi mata ba zai amfane ta ba. Amma zuciyar da ake sa rabautar ta da abin da za ta ji cikin ayoyin Alkur'ani, ita ce zuciyar da Allah ya kaddara mata rayuwa. Wa yahiqqa alqawlu alal kafirin, sannan kuma domin kalmar azaba ta tabbata kan kafirai. Abun nufi, mai rayayyar zuciya idan Allah ya sa ya karɓi wa'azin Alkur'ani, yayi imani da shi, yayi aiki da shi, sai ga ya rabauta wato a lahira. Wanda yake mai matacciyar zuciya, wannan ko kai masa wa'azi ko baka yi masa ba zai masa amfani ba. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Irin waɗannan ko kayi musu gargaɗi ko baka yi musu ba, to su ba za su amfana da abin da zaka faɗa ba. Shine sai Allah ya ce wa yahiqqal qawlu alal kafirin. Da haka ayoyin Alqur'ani sanadiyya ne na rabauta ga dan adam idan ya musu kyakkyawar fahimta. Ina so in ce da mu a nan gurin, shi addinin musulunci madogararsa, hanyoyin fahimtarsa inda ya sha bamban da sauran addinai, ƙofofi ne guda uku ta hanyar su ake fahimtar addini. Hanya ta farko ita ce Alƙur'anin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta biyu shine hadisi, wahayi na hadisi da Allah ke sanar da annabi shi a lokacin da ya ga dama kuma gwargwadon abin da ya so. Hanyoyi na uku, ɗaukan samfurin addinin a aikace a cikin tarihin musulman farko, waɗanda lokacin da Alƙur'anin ya sauka da ɗumi-ɗuminsa kafin ya huce, suka aikata shi cikin ayyukansu da maganganunsu, waɗanda lokacin da manzon Allah ya zo ya rayu 13 a Makka da kuma 10 a Madina, shekaru 23 ya rayu da su, ya cakuɗu da su a zama na mutum da mutum, a zama na gari ɗaya ko na unguwa ɗaya ko na nahiya ɗaya, ya kuma gudanar da ma'amalolin rayuwa tsakanin shi da su, ya aura daga wajensu suka aura masa, ya yi makwabtaka da su suka yi makwabtaka da shi, suka yi tarayya da shi cikin tafiye-tafiyensa, wala Allah ko na yaƙi ko na ibada, kamar daga Madina a tafi Makka dan aje a yi umara ko dan a sauke aikin haji. Waɗannan musulman farko da suka cakuɗu da annabi suka rayu da shi, yayin da duk aya ta sauka su ne yake karantarwa su fara jinta. To ayyukansu na yau da gobe da suka yi lokacin annabi na da rai, to ita ce hanya ta uku ta koyan addinin. Dukkan mutumin da ya so ya fahimci addinin musulunci sai ya kuskure wa ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda uku, ko ya kuskure ma dukkan hanyoyin nan guda uku, to alal hakika bai bi tafarkin fahimtar addinin ba, zai kuma yi wahala mutum ya fahimce shi. Alal misali, da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba a rayuwar yau, idan suna so su ce abu kaza a musulunci daidai ne ko ba daidai ba ne, a madadin su buɗe Alƙur'ani su gani, ko su buɗe hadisan annabi da aka fassara su zuwa ga yarukan da sa iya fahimta su gani, ko su nemi bayani daga bakin wani mutum ya yi musu bayanin yaya rayuwar musulman farko suke don su sa ta cikin aiki, ba sa ɗaya daga cikin wannan, sai su je tasha. Idan sun ga ga wannan sunansa Ibrahim, wannan Ismail, wannan Ahmad, wannan ya wani na leburanci bai sallah ba, wani ya wani na kanikancin mota bai sallah ba, wani mai makaneza ne idan ya fito salloli guda huɗu duk baya yi, sai ya je da dare zai kwanta ya haɗa ya rabi a tsaye rabi a zaune lokacin da zai kwanta barci. Kowa ne da an taba shi aji yayi zagi ko yayi ashariya ko bakar magana ko yana sane ko yayi fashi ko yayi wata damfara, sai ce eh wannan fa shine musuluncin da ake magana. To kaga idan kai wa musulunci irin wannan hukuncin, alal hakika ka zalunci addinin musulunci. Wato ƙoƙarin fahimtarsa ta hanyar ɗaiɗaikun musulmai da ke danganta kansu zuwa gare shi, wanda suke yin waɗansu ayyuka waɗanda a zahirin ayyukan musulunci bai amince da su ba, ko rabi musulunci ya da rabi bai yadda ba, ko da bai yadda da su gaba ɗaya ba, ka ɗauke su ka ce wannan abin shine musulunci, to alal hakika ka fahimci musulunci ba yadda yake ba. Dole idan mutum yana so ya fahimci musulunci ya koma waɗannan tushe guda uku. Abu na farko da na faɗa, Alƙur'ani mai girma. Abu na biyu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na uku kuma ayyukan sahabbai, wato su ne musulman farko da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu bi waɗannan al'amurra da bayani ɗaiɗai a hankali, gwargwadon bayanin da ba zai sa mutum ya gundura ya ji ya ishe shi da yawa ba, gwargwadon kuma yadda ba mu yi ƙwauro ba. Alƙur'ani mai girma shine ƙarshen wahayi da Allah ya saukar daga sama. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo annabawa, kuma kafin Alƙur'ani mai girma an saukar da littattafai. Babu wani annabi da ya zo duniyan nan face sai Allah ya bashi littafi, sawa'un mun san sunan littafin ko ba mu sani ba. Bayanin da ya zo cikin Alƙur'ani dai ba a bayyana sunayen littattafan ba sai guda huɗu: Zabura da aka baiwa annabi Dawud, wa ataina Dawud zabura, sai at-taura da aka baiwa annabi Musa, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, ko Linjila da aka baiwa annabi Isa alaihi salam, ko kuma shi Alqur'ani da aka baiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, dukkan littattafan da aka saukar a baya an bar su ne a dunkule, bayanin su a jumlace yake kawai. Annabi Shu'aib yana da littafi, annabi Salihu yana da littafi, annabi Lut yana da littafi, Annabi Ibrahim yana da littafi, amma mai as sunayen littattafansu? Qur'ani bai bayani ba, hadisi bai bayani ba. Sai dai kai musulmi abin da aka wajata ma ka yadda suna da shi, tunda Allah ya ba da labari a jimlace suna da shi, ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqq liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu baghyan bainahum فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Faɗinsa cewa kanan nasu ummatan wahida, abin nufi da can mutane sun kasance al'umma ɗaya. Abdullahi dan Abbas ya ce shine tun daga lokacin da Allah ya sauko da annabi Adam a ban duniya sai da aka yi shekara 1000 cir kowa musulunci yake, babu wanda ya taɓa yin wani addini kishiyar musulunci a daidai wannan shekaru 1000 na farkon duniya. Amma daga ƙarshe ne sai aka fara samun rudani da saɓani. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Ubangiji ta'ala ya turo da annabawa mubashirina, suna masu bishara da gidan aljanna ga wanda ya yi aiki na gari, wa munzirin, suna masu jan kunne da gargaɗi ga wanda ya yi mummunan aiki. Su waɗannan annabawa da suka zo da bishara da gargaɗi, wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, sai Allah ya saukar da littafi tare da su. Abin da ake nufi da littafi a nan, littafi ga kowane annabi, wato littattafai kenan. Shi yasa aka kawo al wadda take istigraqiyya ce, wato wadda ta shafi jinsin littafi, ma'ana Allah ya saukar da littattafai tare da waɗannan annabawa. Saboda mai liyahkuma bainan nasu fi makhtalafu fi, dan ayi wa mutane hukunci cikin abin da suke saɓani a kansa. In yi sun yi saɓani, sun zaɓi tafarki na addini daban-daban, wannan ya zaɓi kaza, wannan ya zaɓi kaza, to littafin da annabin zamanin su zai zo da shi sai ya zanto shine alƙalin su da zai rabe musu gardama kan cewa waye ke kan daidai, waye baya kan daidai. A taƙaice wannan aya na nuna kowane annabi na da littafi. To shi alqur'ani shine ƙarshen sako na ƙarshe wanda daga shi ba a sake saukar da wani wahayi ba, kuma za a sake saukarwa ba har ya zuwa ranar tashin kiyama. Shi yasa darajarsa ta ɗara sauran littattafan da suka wuce, kamar yadda darajar wanda ya zo da shi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɗara darajar sauran annabawan da suka wuce baya, saboda shine saƙon daban da shi babu wani sako. Kuma idan kuka lura, abin da ya cancantar da alkur'ani ya zanto shine na ƙarshe ko mafificin sako, dalilai ne masu yawa, amma mu buga misali ɗan kaɗan. Dukkan littattafan da suka wuce baya waɗanda aka saukar wa annabawa daban-daban, littattafai ne na shari'a da suka kunci yi na yi bari na bari, yi kaza kar kai kaza. Amma su littattafan ba su zanto mu'jiza ba. Abin da ake nufi mu'jiza, ba su zanto gagara koya ba, ba su zanto tsararru ababen katangancewa ba, ta yadda ko da wani ya so ya haifar da barna a ciki zai kasa, ba a mayar da su haka ba. Misali littafin Attaura, abin da ke cikin bayanin hukunce-hukunce, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, lalle mun saukar da at-taura a cikin ta akwai hudan shari'a, wa nur akwai haske wanda ya dace da mutanen zamanin da aka saukarwa. Haka Linjila, abin da ke ciki shari'a, atainahu al-injila fihi hudan wa nur, Annabi Isa an ba shi Linjila, cikin ta akwai shari'a akwai haske wanda ya dace da mutanen zamanin da aka saukarwa. Ina ga za mu dakata har sai ka gama taɓa taɓan ka malam.
Don girman Allah ka bari.
To saboda haka waɗannan littattafai guda biyu, at-taura da Linjila, dukkan su littattafai ne na shari'a da su dace da zamanin mutanen da aka saukarwa. Amma cikin su babu littafin da yake tsalalle ko kararre, babu littafin da in mai son ya haifar da barna a ciki ya so zai kasa yi. Kuma cikin su babu littafin da Allah ya alkawalin tsarewa shi da kansa. A'a, ya ɗora nauyin tsarewar ne ga malaman da suka yi imani da annabin da aka turo da littattafan. To wannan ta sa su malaman sai aka samu kasawa daga wajensu. Da aka samu kasawa daga wajensu sai aka riƙa samun cikas a cikin su waɗannan littattafai, canje-canje da gyare-gyare da kurakurai masu tarin yawa. Imma cikin Attaura wato ta Annabi Musa din, imma cikin Linjila wato Bible na Annabi Isa alaihi salam, sai ka samu kurakurai da dama waɗanda ba maganar Allah ba ne ba, ƙare-ƙare ne na waɗansu masu son zuciya a ciki. Wannan ta sa sai a kawo maka Bible copy 70, kaga kowanne abin da ke cikin sa ya sha bamban da dan uwansa, da ƙare-ƙare da ƙarerai, irin waɗanda ba su ne hakikanin wahayin da Allah ya saukar wa Annabi Isa alaihi salam ba. Me yasa aka samu wannan cikas din a cikin Bible?
Saboda lokacin da Allah ya saukar da shi bai alƙawalin kare shi ba, ya ɗora nauyin kare shi ga malaman da suka yi imani da shi, to su kuma sai suka ha'inci ilimin da aka ba su. Haka kuma at-taura take ita ma. To kaga kowane littafi zaka samu littafi ne na shari'a shi kadai, amma bai zama mu'jiza ba. Amma idan ka ce menene mu'jizar Annabi Musa, kowa ya san mu'jizarsa shine ya jefar da sanda ta zama mucijiya. Alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Ya jefar da sanda ta zama macijiya, ko ya sa hannunsa cikin hamata ya fito da hannun ka ga yana kyalli. Wannan shine mu'jizarsa, gagara koyo, abin da in ya kalubalanci mutane ya ce ku yi irin sa ba za su iya ba. Amma menene littafin ka da ka zo da shi ya Annabi Musa? Zai ce da kai shine at-taura, littafin at-taura, littattafan at-taura da Allah ya bashi. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Wato an bashi abin nan kenan, at-taura littattafanta. Wannan shine ya ƙunshi na yi bari na bari, amma mu'jizar ya jefar da sanda ta zama macijiya, ko ya sa hannunsa cikin hamata ya fitar da shi ya rinka kyalli. Kaga mu'jizar daban, littafin daban, ko ba haka ba? Haka wajen Annabi Isa alaihi salam, menene littafin ka na shari'a? Linjila. Amma menene mu'jizar da aka baka? Mu'jizar da aka baka shine ibra'ul akmahi wal abras, ihya'ul mauta, kullu dhalika bi iznillah. Warkar da mai ciwon makanta ko warkar da mai ciwon albaras kamar zabaya wanda launinsa ya canja, Annabi Isa sai warkar da kai ka koma yadda kowa sauran jama'a. Ko wanda aka haifa makaho ya samar masa ido, ko wanda ya mutu ya zo ya daddabi kabarin sa ya ce kun bi iznillah, ga mutum ya tashi. To kaga wannan abin da yake yi shine mu'jizar sa gagara koyo, ta yadda in ya kalubalanci mutane ya ce zo ku yi ba za su iya yi ba, ko ba haka ba? Amma menene littafin sa? Shine Linjila. Kaga littafin daban, sannan kuma mu'jizar daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi Qur'ani shine littafin shiriyar kuma shine mu'jizar. Shi Qur'ani shine yayi bayanin shika-shikan addini din, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Kaga wannan ya ƙunshi imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da kaza, imani da kaza. Haka laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Rukunan imani guda biyar sun samu a nan gurin: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani kuma da wato ainihin man amana billahi wal imani da ran tashin kiyama. Kaga guda biyar a nan gurin. Na cikon shida shine can cikin suratul Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Kaga rukunan imani guda shida. Kaga Qur'ani ya ƙunshi rukunan imani kenan, ko ba haka ba? Guda shida nan tare da sauran dangin abin da ake buƙatar imani da shi. Kamar yadda ya ƙunshi sallah kuma, ya ayyuhal ladina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum. Alwala da sallah duk suna cikin nan gurin. Wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu, nan wankan janaba ya zo. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, nan maganar taimama ta zo duk a cikin aya ɗaya. Sannan kuma ya ƙunshi wato zakka a wani wurin kuma, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Kamar kuma yadda ya ƙunshi azumi a wani wurin, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kamar yadda ya ƙunshi aikin haji kuma a wani wurin, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wa adhin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Kamar yadda ya ƙunshi haji da umara kuma a wani wurin daban, wa timmul hajja wal umrata lillah. Kamar kuma yadda ya ƙunshi harkar kasuwanci da cinikayya kuma a wani wurin, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Kamar kuma yadda ya ƙunshi aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa salasa wa ruba wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim wa liyastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Kamar yadda ya shafi labarai kuma, kisar Annabi Nuhu alaihi salam, kisar Annabi Hudu, duk suka zo a jere. Wato cikin suratul A'raf aka fara kawo Annabi Nuhu, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun, zuwa ƙarshe, fa qala qaumi billahi ma lakum min ilahin ghayruhu. Aka kawo kisar kuma Annabi Hudu, wa ila Adin akahum Huda. Sannan aka kawo kisar Annabi Salihu, wa ila Samud akahum Saliha. Sannan kuma aka kawo kisar Annabi Lutu, wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna al-fahisha. Sannan Annabi Shu'aibu, wa ila Madyana akahum Shu'aiba. Da aka kare kisar sa aka shiga kisar Annabi Musa da dan uwansa Haruna, kissa mai tsawo. Haka aka kuma a cikin suratul Hud. Haka aurare kaga labarai na abin da ya wuce baya.
Sannan kuma labarin abin da zai zo, labarin aljanna, aka kawo shi da faɗi cikin aljanna a cikin Qur'ani, cewa aljanna akwai koramu a cikin ruwa, akwai koramu waɗanda suke na madara, akwai wanda suke na giya wanda ke ba mai bugarwa ba. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqatta am'ahum. Kuma kawo labarin kuma ita ma wuta da nau'in azabar da ke cikin ta, wa in yastagisu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa yatajarra'uhu wa la yakadu yusigu wa yatihi al-maut min kulli makanin wa huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalid. Duk labarin wuta da azabar da ke ciki kuma a kawo, kuma a kawo labarin sirati, a kawo labarin awan ayyuka, wal waznu yawma idhin al-haq faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina. Wannan dai ina mana gudu ne kamar mai mazari, ma'ana dai ababan da alqur'ani ya kunsa na shari'a, ko ba haka ba? Shari'a, aiki. Sannan aka kawo labarin dangin haramci, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah, kar ku kashe rai wanda Allah ya haramta kisanta, wala taqrabu mal yatimi, kar ku ci dukiyar maraya, wa kaza wa kaza wa kaza, ku ci alƙawali, kar ku yi ƙarya, kar ku yi damfara, kar ku yi kaza, kar ku yi girman kai a ban kasa, la tamshi fil ardi marha, haka da sauran dukkan ababen da alqur'ani ya kunsa. Ka ganin gurin littafi ne shiriya, shiriya mutakamila, hidayatun mutakamilatul jawanib, ta ko ina a cike shiriyar alqur'ani take. Kuma nan take da ya ƙunshi shiriya, kuma shine ya zama littafin ƙalubale din, shine ya zanto littafin mu'jiza din, wanda aka kalubalanci duniyar Larabawan da aka saukar da alqur'anin da yaren su cewa ku kawo irin sa in za ku iya. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace inda mutane da aljanu za su tattaru kan su kawo kwatankwacin alqur'ani mai girma, ba za su iya kawowa ba, ko da sashin suna marawa sashi baya, ko da sashi na taimakawa sashi. Aka kalubalanci mutane, falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin, su kawo wani zance, su kawo wani batu kwatankwacin alqur'ani inda gaske suke yi, sai suka kasa. To da haka sun kasa, sai aka sassauta ƙalubale din. A maimakon kawo alqur'ani cikakken sa sura 114 izu 60, tunda ya gagara ya faskara wurin mutane, wurin aljanu, wurin masu fasaha, wurin masana, to su kawo koda sura 10 ne mana. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Cewa in dai suna ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kirkiro wannan alqur'ani, ba wai wahayi ba ne ba, to ai shi mutum ne, su mutane ne. Tunda har ya samu basira da kaifin hankalin da ya kirkiro aya 114, sura 114, ya kamata su kuma su yi taron dangi su kawo surori 10 su kawo mana. Aka je aka tattauna tsakanin dattijai, tsakanin masana, tsakanin bokaye, tsakanin yan tsubu, tsakanin dukkan wani mabucin fasaha, mabucin iya zance, mabucin gwalangwasan magana, sarkin kowa ya je ya kama nashi, da misalce misalce da masana tatsuniya na duniya, duk aka taru, kowa ya kasa kawowa. To yanzu me ya rage? Sai aka sake sassauta musu, aka ce to ku kawo sura ɗaya in kun kasa, ɗaya kawai. Am yaqulu naftara qul fatu bi suratin mithlihi wa du'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wilu kadhalika kazzaba alladhina min qabl. Ku je ku kawo sura ɗaya kwatan kwacin sa. Duk dattijan Makka da masanan Makka da masu fasaha na Larabawa, tare da cewa fa a duniya idan kana son ka samu masu fasahan harshe, in dai aka zo kan Balarabe to sai dai kuma tashi daga aiki. Zance dai na bagana, musamman kuma Larabawan da suka rayu a cikin jazira, wurin da ake kira tsibirin Larabawa, ƙasashen Gulf ɗin nan, ai makwaran fasaha kenan a duniya. Shi yasa har masu karin magana suke cewa su Larabawan wannan utul kalama wa muni'ul matar, wato an ba su zance an hana su ruwan sama. Ma'ana ruwan saman da ake raba a duniya su ba su samu kwatankwacin sa ba, sai aka cike musu wannan gibin da iya zance. Shi ke sa ko lokacin jahiliya sai mutum ya je kasuwa, baya saye baya sayarwa, da yamma ta yi ya dawo aljihunsa cike da kuɗi. Saboda me? Zai zo ne ya wuce ya kalle ku, ko ku bashi ko ya baitin waƙa ɗaya, ba za a manta da ku ba har duniya, ya muku zambo a wuce nan. Su ne suke da kasuwa ta baje koli, ba baje kolin kayan saka ba ko na rini ko na kira, a'a, baje kolin baitocin waƙa. Akwai wanda zai shekara guda yana tsara waƙa, yau ya cire wannan baitin ya gyara, yau ya gyara wannan kalma, nan ta yi, nan ba ta yi ba, nan ta yi, nan ba ta yi ba, har sai ya yi shekara guda. Sahibul hauliyat, wato duk kowace shekara ɗaya kasida ɗaya kawai dan a kawo ta wurin baje koli. Akwai kuma masana na waƙa, akwai kuma masana masu basira, masu maitar gane waƙar da ta yi daidai.
Da wadda bata yi daidai ba. Su alkalai ne suna zaune, ka karanta kasidar ka, sai to an ji taka, su baka makin da za su bayar, su karanta wannan wadda ta yi fice sai a rataye ta a jikin ɗakin Ka'aba a ce ita ce ta yi fice. To mutanen da suke da wannan basirar aka ce ka ce su kawo sura ɗaya kuma suka kasa. A nan a Makka kenan, dan wannan sura am yakunu naftara qul fatu bi suratin mithli wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kazzabu cikin suratu Yunus ne, suratu Yunus ko Makkiya ce. Da aka je Madina, tunda akwai waɗansu larabawan daban sabanin na Makka, yan Madina daban da yan Makka, sai kuma su aka ce to kuma in kun isa ku kawo, dan kasa ɗauka kalubalen ya shafi na mutanen Makka ne kadai. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Aka ce in kuna shakkar abin da muka saukar wa bawan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ku kawo, ku je ku kawo sura ɗaya kwatankwacin abin da zo da shi na Alkur'ani. Ku kirayi duk waɗanda za su taimaka muku, ku raba goron gayyata ga dukkan wani ma'abucin fasaha dan ya zo ya taimaka muku. Ku kawo sura ɗaya ko da kwatankwacin inna a'tainaka al-kautsar ce, ko da kwatankwacin wal asr innal insana lafi khusr ce, ku je ku kawo a zuwa. Sun kawo ba su kawo ba, sai Allah ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, yani in lam tafa'alu fil madi lan tafa'alu fil mustaqbal. In ba ku iya ba a da, to daga nan gurin har a tashi kiyama ko ba za ku iya ba. Da haka fattakun nar allati waqudaha an-nas wal hijara, ku ji tsoro, ku tsamar da kanku daga wuta wadda makamashinta su ne mutane da suka kafirce ma Allah da kuma duwar wasu waɗanda aka tanada wanda za su kasa tana ruruwa. Uiddat lil kafirin, an yi tanadin ita wannan wuta ga waɗanda suke kafirai. To kaga ta kai alqur'ani sai ya zanto lokaci guda littafin shari'a kuma lokaci guda littafi na mu'jiza. Ashe wannan ya isa sa alqur'ani yayi fice akan sauran littattafai. Kuma a yau ba a gobe, duk musulmin da yake sallah guda biyar a yini dole zai karanta Fatiha. In sallar farilla kaɗai kake banda nafila, so 17 za ka karanta Fatiha a kowane yini. Wannan fa in farilla kaɗai kake banda nafila, domin kowace raka'a za ka karanta Fatiha, da wadda kake sura da wadda baka sura, dole kowace raka'a sai ka karanta Fatiha. To so 17. Tare da haka yanzu idan ka zo wucewa nan gurin aka samu wani yaro ɗan shekara 5 da aka bashi tarbiyya ya iya karatun Qur'ani zai rera maka suratul Fatiha, sai ka jaji hankalinka kana saurare. Kuma ka duba liman idan yana sallan tarawih inda ake sallah mai tsawo ko ana sallan tahajjudi da daddare, a kowace raka'a ya karanta Fatiha, kuma sai ka ji ana karanta ta daɗi, da an je wala dallin ko kana gingidi sai ka ji ka ce amin ba tare da aune ba, saboda mu'jizan Alqur'ani. Dan girman Allah, wanda littafi ne na tatsuniya ko na wasan kwaikwayo wanda zaka karanta shi so 10 bai gundure ka ba? Duk littafin da dan adam yayi, duk wani bayan rubutu a duniya ko bayan rubuta article, kai ka je ka sayo jarida, lokacin da ka je office baka son kowa ya gani, ai yanzu na sayo ta da dumudumin ta, labari da dumudumi, ko ba haka ba? Irin yan rigimar Lagos nan na Yarbawa sun rubuta wata tsiya, an yi zage-zage, an yi hayaniya, an zagi Obasanjo ko an zagi waye da dumudumin sa, ai gani fa wani ya ce kaza, wane ne? Duk wannan jaridar idan ka karanta labarin so ɗaya, ka sake karanta so biyu, so uku, shi ya ishe ka. Gobe sai a ganta wurin mai kosai, gobe goben nan wurin mai kosai, ta riga ta gandare ka, duk fasahar mutum ya fita daga ranka. Amma alqur'ani kai ta karanta Fatiha ba ka gajiya. Yanzu in zan karanta Fatiha in sake mai ta Fatiha, in sake mai ta Fatiha, ba za ka ji ka gaji ba, saboda mai magana ce ta Ubangiji, ba a gundura. Kuma shi sa ake haddacewa, ake haddacewa gaba ɗaya. Waɗancan littattafai ka kawo mun wanda za a ce wai ya haddace Bible daga farko har ƙarshe, babu, sai dai kawai ya haddace surori, ya iya yin bayanin sura ta kaza ko aya ta kaza, kaza chapter ta kaza, kaza aya ta kaza, shine kawai. Amma wai a ce yadda zan zo in rera alqur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin in gama, in shiga bakara, in shiga al Imran, in tafi in tafi har in je ƙarshen suratul nas min aljinnati wan nas, a ce wani yawa babu wannan mayatar, babu shi. Duk labari ne kuke ji. A ce ga wani ya haddace shi haka, babu shi. Saboda maganar Ubangiji ita ce ya hore a haddace, walaqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir fa inna ma yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Allah tallar qur'ani ya ce ya hore shi, sai ga mutum ba balarabe ba ya haddace alqur'ani. Tallatawa yi ku zo an hore shi, wa yake so ya haddace, ga fili ga mai doki. Amma sauran littattafan ba su samu wannan abin nan din ba. Da wannan alqur'ani ya fice akan sauran littattafai. Kuma ka duba tunda alqur'ani ya zo ake yaƙarsa har ya zuwa yau ana yaƙarsa, amma kuma an ci nasara. Ashe zancen Allah ne, ashe zancen Allah ne.
Tunda Alqur'ani ya zo, manzon Allah na karantawa tsakanin mutane yan kaɗan a Makka. Kafirai suke cewa juna, in kun ga yana karanta Alqur'ani a Ka'aba, dan gudun kar a ji a musulunta, ku je ku yi surutu a wajen. Ana karanta ku kuna hayaniya, haya haya haya, a cika wuri da hayaniya. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani me walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ku kawo rudani da hayaniya da tashin tashina. Kai ta kai ga idan mutum zai shigo garin Makka wani fatauci ko kasuwanci, sai a raba mutane a dukkan kofofin Makka. In zaka shigo sai a baka auduga, sai amfani wannan audugar zaka je Ka'aba, za ga wani mutum mai kama kaza mai kama kaza yana karanta wani abu, tsafi ne, da wuya mutum ya karanta bai bi shi ba. Da haka da ka gan shi ga auduga sa ka toshe kunnen ka kanka. Ka duba dan girman Allah, tun farkon musulunci zuwa yau shekara 1100 riƙa ake yin wannan, kuma har yanzu Qur'anin na nan. In har mun yadda duniya akwai Allah, wanda hakan ne mun yadda, kuma mun yadda lalle Allah nan yana goyon bayan gaskiya, yana karya ƙarya, yaya aka yi Alqur'ani ya saura har yanzu ana yaƙarsa, kuma gashi har yanzu yana nan yana ci gaba da tasirinsa? Daidai lokacin da Kirista suka ce kafin a rufe karni na biyu sun yi alkawali ga manya-manyan fadansu, alkawalin da suka wa Annabi Isa, kafin shekara ta 2000 ta zo sai sun kiristantar da Afirka gaba ɗaya. Daidai lokacin da ana daf shekara ta 2000 ta cika, kuma aka ce an kafa shari'ar musulunci a Zamfara. Dan girman Allah, wannan bai zama mu'jiza ba?
Sosai ma kuwa.
Kuma ana ƙoƙarin kafawa a Bauchi, kuma ana ƙoƙarin kafawa a Yobe, a Kano, a Borno, a dukkan arewacin Najeriya. Wannan bai zama wata mu'jiza ba? Ka sani fa irin gatan da kiristanci ke da shi a duniya, gatan da kiristanci ke da shi, duk ƙasar da ta mallaki nukiliya da makaran kama dangi zaka samu kiristanci take yi, ko tana kiristanci a matsayin shi na addinin ta, ko kuma tana marawa kiristanci baya lokacin da yake yakar musulunci. Dan uwar makaman nukiliya gaba ɗaya a duniya su ne wa? Ba Amerika da Rasha ba? To Amerika kirista ce, ko ba haka ba? Kiristar ƙasa ce, kowa ya san wannan. Rasha kuma tana tare da dukkan wanda zai yaki musulunci, duk da ita bata fito fili ta sanar da addinin ta ba. Haka ake yakar musulunci. An yake shi a Kosovo, an yake shi a Bosnia Herzegovina, ana yakar shi a Chechnya, ana yakar shi a ina ne, tare da haka yana ci gaba. Wane irin abun mamaki ne wannan? Tsammanin ku yanzu idan har musulunci ba daidai ba ne ba, Ubangiji zai ƙyale shi ya ta bashi nasara akan wannan abun nan din? To amma da yake ita ƙarya waccan ƙarya ce, su kaɗai in ka ƙyale su ma za ka kashe kansu, dan ƙarya suke yi, dan addinin su ba gaske ba ne ba. Wannan ke nuna cancantar Alqur'ani mai girma da kasancewarsa mu'jiza, da kasancewarsa littafi gagara koyi na shari'a. Lalle wahayi ne daga Allah, ya fi ƙarfin wani dan adam ya ce zai taka masa birki in ya tako waje. Duk inda Qur'ani ya dosa to sai ya kai gayar da Allah ya kaddara ya isa wajen. Amma wani dan adam ya dakatar da shi, wannan dan adam din ba a yi shi ba ko ba za a yi shi ba. An gane wannan da kyau? To kaga duk wannan abin da ke nuna Qur'ani a matsayin tushen fahimtar addini, littafin da yake da irin wannan tagomashi da yadda ya tasiri ga na farko da na ƙarshe, ta yaya za ka yi ka kirayi mutane zuwa ga addini in ba ta hanyar sa ba ka ce mutane su fahimta? Ba yadda za su fahimta. Wani zalakan harshe kake da shi da zaka faɗa mutane sabanin abin da Qur'ani ya kunsa? Kaga tushen farko kenan na fahimtar addini. Tushe na biyu na fahimtar addini, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisan annabi da nassin Alqur'ani mai girma kaman fassara ne na abin da Alqur'ani ya kunsa a dunkule, sai annabi ya yi bayanin sa mai a rarrabe filla filla dan a ji daɗin fahimta. Dan babu wata makaranta da za a ce an kafa ta, an tsara mata syllabus, kawai ɗalibi ya je ya rijista ya zama ɗan makaranta, a ɗauki syllabus ɗin nan a bashi, ba malamin da zai riƙa bashi lecture ko ya karantar da shi, shikenan ya je shekara 4 ya zo zauna jarabawa. Ba zai yiwu haka ba. Ko irin masu home study ɗin nan da zaka yi a gida, ai za a rinka aiko maka bayanai da kuma abubuwan da zai jagorance ka ka fahimta, kuma wannan sai in kana da wani matakin ilimi da kauce na farko kafin ka zo wannan na biyu. To kenan babu yanda za a yi Ubangiji ta'ala ya jeho littafi daga sama kawai a ce mutane su tafi ba tare da malamin da zai karantar da wannan littafin ba, ko ba haka ba? Malamin ku da zai karantar da wannan littafin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ayoyi suka yi bayanin an saukar da Alqur'ani gare shi dan yayi bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun so makar maka da wannan zikiri dan ka bayyana wa mutane. Da haka maganar annabi bayani ne na Alqur'ani, aikin sa bayani ne na Alqur'ani. Allah ya ce wa aqimus sala. In ba dan annabi ya tashi ya sallah aikace ba, har mu kwana muna tunani ba za mu gane mecece sallah irin wanda Allah ke nufi ba. Sai annabi zo ya sallah a tsaye akan mimbari, kowa ya hange shi.
Ya wayo cewa sahabbai inna ma fa'altu hadha li ta'tammu bi wa li ta'allamu salati, na yi haka dan ku yi koyi da ni, dan ku koyi irin sallata. Yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ina yi. Kun ga wannan bayanin alqur'ani ne na cewa ku yi sallah, sai annabi ya sallah din practically a aikace dan yana da mutane ga abin da ake nufi. Da haka maganganun annabi su ne zango na biyu na fahimtar shi addinin kansa, ta yadda in ka watsar da maganganun annabi ka ce ba ruwanka da hadisi, da ko waɗanda suke da ra'ayin irin ta tsinanci ko qur'aniyun wanda ce su qur'ani suka sa gaba ba ruwansu da hadisi ko da sauransu su riƙe. To kaga a nan gurin in za ka tattauna da su ba za ku daɗe kuna yi ba, za ka kai su gaci in dai ka san abin da kake kai, ba wani dogon karatu ba ne ba. A to qur'ani kuke so shi kaɗai kuka imani da shi ba ruwanku da hadisi, za su ce eh. Ce to ya kai ka gane wannan qur'ani ne? Ya kai ka gane wannan abin da ke hannunka qur'ani ne? Malamin sai faɗa masa ko? To shi malamin sa ya faɗa masa, shi ma malamin sa, shi ko malamin sa ya faɗa masa, shi ma malamin sa, shi kuma ya faɗa masa, shi ma malamin sa, har aje zuwa gaba wanda ya zo da alqur'ani shine wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yayi bayani ya ce wannan alqur'ani ne. Wannan bayanin nashi na cewa wannan alqur'ani ne, ya sunan wannan bayanin? Hadisi. Ashe me ya tabbatar da qur'ani? Ashe abin da ya tabbatar da alqur'ani shine hadisi. To kan sai ka rushe shi. Kaga idan ka rushe shi nan take ka rushe me? Alqur'ani. Dan me baka labarin cewa wannan alqur'ani ne in ba hadisi ba? Yanzu da da hadisi shine zai tabbatar maka da qur'ani a matsayin sa na alqur'ani. Da ka rushe hadisi to ka rushe qur'ani tare da shi ba tare da ka sani ba. Amma saboda jahilci da duhun kai da ashe ga mutum ya riƙe wannan aqidar yana tayi bakin sa na kumfa, qur'ani kadai ba ruwan mu da hadisi. Yana kumfan baki ba abin da na jijiyar waya bai mana bayani ya kai ka san wannan qur'ani. Yau dai shekara 1000 da wani abu da saukar da shi, kai kuma shekarun ka duniya kila 25 ko 30, kadara mun baka shekara 100. Ya kai ka sani kuma? Dole wani ne ya faɗa ma, shi wancan fa waye ya faɗa masa, shi ma wani ne, shi wancan fa, har aje kan annabi ne ya zo ya ce wannan qur'ani. To wannan magana ta annabi cewa wannan qur'ani ne, ai ita ce hadisi din, kai kuma ka ce ba ruwanka da ita. To saboda haka maganganun annabi su ne fashin kwai ko fashin baki na alqur'ani mai girma, su suke fassara maka abin da qur'ani ke buƙata. Saboda haka su ne hanyar fahimtar addini ta biyu. Hanyar fahimtar addini ta uku kamar yadda na faɗa, a wato ayyukan sahabbai da tabi'ai. Saboda aka saukar da alqur'anin ga annabi, yayi bayani da bakinsa shine hadisi, ya fassara ma'anarsa. Su wa suka sa bayanin cikin ayyukansu? Sahabbai. Da ayoyi suka sauka, udhna lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره ان الله لقوي عزيز. Cewa an yi izini ga waɗanda aka zalunta, cewa dai yanzu an ba su izini su ma su ɗauki makami su kare kansu. Su waye waɗanda aka zalunta ɗin nan? Sahabban annabi. Sai aka ce an yi musu izini je su yi yaki. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku, ku yaƙe su bisa ga tafarkin Allah, amma kar ku yi ƙetare iyakar ku ta'addanci. Allah baya son masu ta'addanci. Yanzu da wannan dawa ake kenan, da su ake. Da suka zo fassara wannan yaƙin da ake nufi, sai suka kasance tare da annabi a lokacin da aka yi Badar, su 313 ko da 15 a shekara ta biyu bayan hijira, yaƙin farko kenan. Suka kasance tare da shi a yaƙin Uhud kuma shekara ta uku kenan, su 700 ko zuwa 1000. Suka kasance tare da annabi kuma a Ghazwatul Ahzab. Suka kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma lokacin da suka zo wato bai'atul Ridwan, su 1400 ko 1500. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alimu ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Suka zo tare da annabi kuma lokacin da aka yaki kabilun Yahuda nan guda uku cikin Madina, Banu Qainuqa'a da Banu Nadir da Banu Quraiza. Banu Qainuqa aka kore su suka koma can da zama, Banu Nadir aka far musu, su ma aka ce an kore su daga Madina, su ɗauki abin da za su iya ɗauka, duk abin da suka kasa ɗauka da hannu ko kan dabba su ajiye, ya zama ganima ga musulmai. Aka ribace su. Huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Suka zo tare da annabi a shekara da muka aka je yaƙin Khaibar, aka zo fatahu Makka, inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma duk wannan aikin su ne fasara me waɗannan ayoyin. Duk ayoyin da suka ce ayi jihadi, yaƙin Badar da yaƙin Uhud da Ghazwatul Khandaq, duk su suka fassara wannan ayoyin a aikace. Sahabbai suka fassara wannan ayoyin. Shin yanzu ashe wani zai zo daga baya ya fi su fahimtar addini? Zai yiwu?
Ayoyin da suka ce ayi sallah kuma aka ce ayi sallah cikin jam'i, shin sallan jam'i menene sallan jam'i ne? Ba ku sani ba? Musulmai su taru su yi sallah lokaci guda ko mutum ɗaya na yin jam'i ne shi kadai? In jam'i, idan jam'i ne misali ni kadai idan ne sallah a ce mata jam'i, sai an samu na biyu na da na uku na da na huɗu na kila har zuwa adadin da Allah ya kaddara za su zama. To wannan na biyu da na uku din da na huɗu da suka zamewa annabi suka zama jam'i, su wane ne su? Ashe su suka fassara dukkan wata aya da take ayi me sallar jam'i, ko wani hadisi da ya ce ayi me sallar jam'i. Haka su suka fassara sallar idi, haka su suka fassara sallar juma'a. Domin da sallar jam'i da sallar idi da sallar juma'a mutum ɗaya na yi ko sai mutane da yawa? Sai mutane da yawa. To duk sahabbai suka fassara wannan a aikace. Yanzu wanda suka zanto su ne fashin bakin alkur'ani da hadisi wajen fassara jihadi, wajen fassara jam'in juma'a, jam'i na yau da gobe na kamsu salawat, jam'i na idi, zai yi wani ya zo daga baya ya fi su fahimtar addini, ya fi su sanin inda addini ya sa gaba? Duk inda aka ce ai kasuwanci da su ake, inda aka ce ai aure da su ake farko, fanki huma tsabala su suka fara yi, sannan kai ka zo ka gani kai daga baya. Duk inda aka ce ai wani abu na ibada su suka fara yi. To ya za a yi ka fahimci addini ba tare da maganganun waɗancan ko ayyukansu ba? Duk wannan dogon bayani da nake mana, abin da nake so in tabbatar mana, hanyar fahimtar addinin nan ita ce wannan hanyoyin guda uku: ayoyin alkur'ani, hadisan manzon Allah da komai ayyukan sahabbai na yau da gobe. Wallahi tallahi ba yanda za a ka fahimci addinin musulunci ba ta wannan hanyar ba ka ce ka fahimce shi. Dole sai ta wannan hanyar, kuma sai ka haɗa hanyoyin guda uku a haɗe. Da zaran ka ce qur'ani kaɗai ba ruwanka da hadisi, ba ruwanka da maganganun sahabbai, to ba da za ka fahimci addini. Qur'ani da hadisi kaɗai ba ruwanka da maganganun sahabbai ko tabi'ai, ba da za ka fahimci addini. Sai ka haɗa duka uku. Matukar mutum bai haɗa duka uku ba da za a fahimci addini. To waɗannan al'amurra guda uku shi yasa duk wanda yake so ya rushe addini sai yake gaba da su, ko dai ya rushe alqur'ani din, ko ya ƙoƙarin ya rushe hadisi, ko ya ƙoƙarin ya rushe me tarihin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya muzanta tarihin su, ya bakanta rayuwarsu, ya zage su, ya ci mutuncin su. Saboda wata hanya ce ta yakar addini a ruwan sanyi. Dan wanda yake yin wannan yayi kalmar shahada, shi bai ce kafiri ba ne ba, shi baka ganin shi a church, shi baka ganin shi wajen bautar gunki, ya ce shi ma addini yake so. Kila a masallaci zai riƙe microphone amma zagi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zagi ma zagi matan gidansa. Kaga a nan gurin wata hanya ce ta rushe addini ta ruwan sanyi, wadda mutum ba za a gane shi da gaggawa ba. Allah kalli waɗanda ba sa karatu ba za su gane wannan makiyin addini ba ne ba. Gani suke mekewa addini gata aiki, ya zage dantse ne, wani babban mai jihadi ne. To amma a fakaice kuma rushe addini yake yi. Don haka duk wanda yake son ya yaki musulunci waɗannan ababen guda uku yake yaka. To su kafirai da suka fito suka nuna su kafirai ne, za su yaki Qur'ani su zarge shi, irin su Salman Rushdie suka zage zage, ya rubuta satanic verses, ya rubuta ayoyin shaitan, ya zo ya zage zage da cin mutunci alqur'ani da sauran kafirai. Su wannan karar za su fito Qur'ani suke yaka. Amma dukkan waɗansu waɗanda musulunci ya ci su da yaki a tarihi, suka sallama ba dan Allah ba sai dan sun ga an fi ƙarfin su, to suka fake daga baya suna son su cuci musulunci, sai su ce to mun shiga da fatar baki, amma bari mu kawo masa cikas. Sai su rinka sukan imma dai hadisi ko su sukan shi wato ainihin alqur'ani din, a abin nan maganganun sahabbai ko ayyukan sahabbai, dan ta hanyar haka sai su rushe addini. Irin wannan matakin shi'a suka bi tun a da, domin shi'a a asalin tarihinsu wato suna bin mutanen Farisa ne, Daular Farisa, daular ƙasar Fasha. Daula ce mai zaman kanta tun kafin bayyanan musulunci. Kuma a da su ne dauloli guda biyu masu ƙarfi, daular Fasha ta Farisa da daular Romawa ta Rome. Waɗannan su ne manyan dauloli da suka fi kowace daula ƙarfi a da a duniya. Ƙarfin tattalin arziki, ƙarfi na siyasa, kowane irin ƙarfi. Lokacin da musulunci ya zo, ya mamaye ƙasar Larabawa tun lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya ƙetare wannan tsibirin na Larabawa ya fara kai farmaki ƙasar Sham inda ke ƙarƙashin daular Rumawa. Aka yi gazwatu Mu'ta tun Annabi na da rai, wanda aka yi hasarar manya-manyan sahabban nan guda uku, Zaid bin Harisa da Abdullahi bin Rawaha da kuma Ja'far ibn Abi Talib. Daga baya aka sake yin karon batta na biyu lokacin Sayyidina Abubakar. Karshe dai aka ci nasarar buɗe ƙasar Rome, aka ci ta da yaƙi lokacin Umar dan Khattab, kamar yadda aka ci nasarar karya daular Fasha, daular Farisawa lokacin Umar dan Khattab. To tun lokacin da aka karya daular Farisawa, wanda da bautar wuta suke yi, sai suka ga cewa to yanzu fa an fi ƙarfin su da yaƙi.
In dai musuluncin nan suka ce za su fito su yaƙe shi da sunan shi na musulunci a wannan matsayin, to ba za su ci nasara ba. Me ya kamata su yi? Suka ce da ɗan gari kan ci gari, mu ce mun shiga musuluncin da baki, idan ya so sai mu kawo cikas a cikinsa. Mu ma in cikin gida ne ba yadda aka iya da mu. Ba za a yaƙe mu mutum da mun yi kalmar shahada, dukiyar mu ta aminta, gangan jikin mu ya aminta, amma sai mu kawo cikas a ciki. Farkon abin da shi'a suka fara fakewa da shi, kullum mai son ya kawo musulmai cikas, saɓani yake so a samu tsakanin musulmai. Wata siyasa ce ta yahudanci tun ta da fil azal, divide and rule, wato farrik tasut, raba kan mutane, in yaso sai kai me, sai ka shiga, dan in kansu na haɗu ba za ka iya cin musu ba, amma in ka raba su shikenan. To cikin sabanin da aka fara samu, tunda Allah ya halicci mutane zukatan su mabambanta juna ne, dole a samu sabanin fahimta kan waɗansu mas'aloli. Sabanin daga cikin saɓani na farko farko da aka samu a musulunci, akwai sabanin cewa waye zai zama shugaba bayan annabi. Wannan sabanin ba lokacin annabi na da rai aka yi shi ba, sai bayan annabi ya bar duniya. Sai aka tattauna waye zai zama shugaba. Sai waɗansu suke ganin ya kamata a ce Ali bin Abi Talib ya zama shugaba, waɗansu daga cikin musulmai. Waɗansu na ganin a'a, sayyidina Abubakar. Su waɗanda suka ce sayyidina Abubakar suka kafa hujja da hujjoji masu yawan gaske. Suka ce na farko dai, lokacin da annabi ke cikin cutar ajali ya kasa fitowa ya mana sallan jam'i, Abubakar ya turo ya mana. Tunda ko har ya sa shi ya limance mu a cikin mafi girman ibada, ita ce sallah. Wannan dalilin ne kan cewa Abubakar ya cancanta ya shugabance mu a duniyar mu ta siyasa. Dan da akwai wanda ya fi shi da annabi ya sa shi. Suka ce saboda haka muna tare da Abubakar, za a yi mu baya. Kuma bayan haka shi ba Quraishi ne, annabi kuma ya ce shugabanni su zanto cikin Qurayshawa. Baya ga haka shi kaza ne, suka ta kawo dalilansu. Kuma ga wata dattijuwa da ta zo wurin annabi kan waɗansu bukatunta, kamar yadda hadisin ke cikin Bukhari. Da ta zo, annabi ce je ki dawo lokaci kaza bayan an kwan biyu. Sai ki ce in na dawo ban same ka ba fa wurin maza ne. Tana nufin idan Allah ya karɓi rayuwarka ina zan je? Sai manzon Allah ya ce idza ma wajadtini fa'ati Abubakar. Idan baki same ni baki je wurin Abubakar Siddiq. Ashe duk wannan ishara ce kan cewa Abubakar ya cancanta ya zama mai shugaba. Sannan gidan annabi yana zagaye da gidajen sahabbai. To sai ya kasance a al'adarsa ta dace ne, idan gidanka na zagaye, katangar shi ta haɗu da masallaci, nan gidanka ne a ciki, can kuma masallaci ne, kana da dama ka huda ƙofa daga nan gurin, ta yadda in za ka shiga masallaci daga gidanka kawai sai ka buɗe ƙofar ka shiga masallaci. Saboda menene aka rufe ƙofar ta aka ƙyale tawa sayyidina Abubakar? Shine Ibnu Kasir ce kaga wannan dalilin ne kan cewa annabi na ba da ishara dan shi zai zama shugaban ku, tunda shugaba ne zai fito daga gidansa ya zuwa muku jami'i kuma ya buɗe ya shiga cikin gidansa kenan. To dukkan waɗannan dai da su aka yi ta kafa hujja da dalilai kan cancanta Abubakar. Su kuma waɗanda suke ganin Ali ne suka ce idan gidan akwai dangantaka tsakanin su da annabi, yana cikin Ahlul Bait, sannan ba Quraysh ne, sannan kaza ne. Daga ƙarshe dai me ya faru? Ra'ayin musulmai ya haɗu kan cewa abi sayyidina Abubakar Siddiq. Aka yi wa Abubakar Siddiq mubaya a matsayin sa na halifa. Waɗanda ma a cikin sahabbai suke da ra'ayin Aliyu din sun ɓoye kayansu a zuci, sun yadda Abubakar ya cancanta, amma su a zuciyarsu sun fi son Aliyu ne. Amma Abubakar ɗin da aka yi ba laifi aka yi ba, suka bi shi. Shi kansa Ali bin Abi Talib din shi ma daga baya ya zo ya yi mubaya'a, ya yadda da Abubakar, aka tafi. Abubakar ya kare shugabanci, aka zaɓi Umar, Aliyu ya sake masa mubaya'a, aka zaɓi Usman, Aliyu ya sake masa mubaya'a, har sai da aka kashe Usman sannan Aliyu ya karɓi shugabanci. Kai bayan an kashe Usman aka zo aka cewa Aliyu karɓi shugabanci, ya ce ba zan karɓa ba sai kun je masallaci kun tara jama'ar Madina kun yi shela kun ce ni ne shugaba, ba a samu mutum ɗaya ba wanda ke da objection sannan in karɓa, amma an samu mutum ɗaya wanda bai dawo ba zan karɓa ba. Aka zo masallaci aka faɗa, sannan duk jama'a suka yarda, sannan ya karɓa. Kaga adalcin rayuwa kenan irin na sahabbai. To haka suka tafi. To da shi'a suka zo aka karya daular su, sai suka ce to bari su ribaci wannan sabanin na cewa waye zai zama shugaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin Abubakar ko Aliyu? Sai suka fake cewa su a fahimtar su wanda ya fi cancanta ya zama shugaba shine Aliyu ibn Abi Talib. To inda aqidar ta tsaya a haka cewa Aliyu ne ya cancanta ya zama shugaba kadai, wannan ba za a ce akwai kuskure mai yawa a cikinta ba, bai kai kuskuren da za a ce mutum ya faɗa cikin barna ba. Amma sai aka yi developing din ita wannan aqida, sai aka mayar da cewa ma a'a, to ai ma wanda bai yadda, wato tunda Aliyu ya zama shugaba, to dukkan wanda ya hana shi yayi shugabanci, tunda Aliyu shi ya fi cancanta zama shugaba, dukkan wanda ya hana shi yayi shugabanci to zalunci yayi. To dukkan wanda yayi zalunci kuwa to ya kafirta.
Dukkan wanda kuma ya goyawa masa baya to shi ma ya zama kafiri. Saboda haka sahabbai sun zama kafirai. Kaga matakan da shi a suka a asalin aqidar a cikin musulman farko ma akwai masu ita cewa eh Ali ya fi cancanta dan yana cikin Ahlul Bait. Amma shin Abubakar da ya kuskure ne ba kuskure ba ne ba, yaje yayi. A cikin sahabbai akwai masu wannan, Hasan Abdullahi dan Abbas. Amma shi an ci suka wasu suka developing din aqidar cewa to tunda shi ya fi cancanta yayi, to duk wanda yayi ba shi ba zalunci yayi. To tunda kuma zalunci ne ya zama kafirci, to duk wanda ya goyi ba sai masa baya to ya zama kafiri. To inda shi a suna da hankali nan take kuma sun kafirta Aliyu, tunda shi ma ya yarda da Abubakar, bai ta waye ba. To amma kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa, a cikin dukkan 'yan son zuciya a duniya ba mafi wauta a duniya irin Shi'a. A fagen nassi na shari'a su suka fi kowa jahilcin nassin shari'a. A fagen kiyasi da hankali su suka fi kowa wautar kiyasi. An fahimta ko? To saboda haka sai ya kasance wato a nan sun zagi Aliyu ma ba su sani ba. Saboda menene? Da shugabancin Abubakar da na Umar da na Uthman a wurin shi a duk zalunci ne, ba daidai ba ne ba. Da haka suke la'antar Abubakar, suke la'antar Umar, suke la'antar Usman. To kuma waɗannan shugabancin waɗannan mutanen sun yi shekaru 24 ne zuwa abin da ya ɗoru da waɗansu watanni, kamar yadda waɗansu malaman tarihi ke faɗa. To an yi shekara 24 ana yin wannan zaluncin, Aliyu ko bai ɗauki takobi ya yaƙi azzalumai ba. Ko Allah kalli ya mara wa zaluncin baya tunda yayi mu baya ga dukkan waɗannan shugabannin. Hasali ma kuma shi Aliyu da kansa ya ɗauki ‘yarsa ta cikinsa Ummu Kulsum ya aura wa Umar ɗan Khattab. Duk tarihi ya tabbatar da wannan. Shin tsare shi Umar yayi da bindiga? To kaga amma duk shi abu su san wannan ba. Sai su gina wannan a bisa ga jahilci, su faɗi maganganu don saboda galibi ba karatu suke ba, kudunduno mujalla ake daga Iran a cikin katuwar emblem kamar takardar haraji ya aiko wa mutum ya je da kuma gindin bishiya ya ta yi. Saboda haka abin da ya gani a ciki shi zai gina abin nan din a kansa, babu ruwansa. To kaga lokacin da ka zo da shi'a suka tashi sai suka kawo wannan aƙida suka developing ɗinta. Tun lokacin mutum na farko Abdullahi bin Saba wanda bai hude ne shi, ya haɗa kai da mutanen Farisa aka yi ta gina wannan aƙida, aka yi ta gina wannan aƙida, suka yi ta kawo wa musulmai rudani tun a da har zuwa yau ranar da muke ciki shi'a suna kawo wa musulmai rudani har ya zuwa yau. Akan menene? Ba su da aƙida ta wuce zagin sahabbai, ba su da aƙida ta wuce cin mutuncin su. Idan ka tambaye su me hujjar ku, hujjar su da suke kafa hujjar ita kare Ahlul Baiti, haka suke cewa. To a nan gurin kuma ya kamata mu yi maganar su wane ne Ahlul Baiti, saboda idan an ce Ahlul Baiti dai ana nufin zurriyar gidan annabi. Galibin mutane ba su san su waye Ahlul Baiti ba. Su shi'a da mudun su na zalunci sai suka auno suka kamfato waɗansu mutane da suka yadda da su kaɗai suka ce su ne Ahlul Baiti, wanda ba su yadda da su suka ajiye shi gefe guda. Alal misali, idan ga wani mutum sunansa Ismail, sai na ce iyalan gidan Ismail, dan Allah a matsayin ku na masu tunani da basira da hankali, iyalan gidansa in mun tashi kirge tawa za mu fara? Idan mun ce iyalan gidan wane, tawa za mu fara? Matansa, sannan wa? ‘Ya'yansa, sannan wa? Jikokinsa. To su a shi'a in sun ce iyalan gidan annabi, to matan annabin ba sa ci a awon shi'a. Dan haka suke zagin Aisha cewa mazinaciya ce. Su zagin ummuna Aisha a wurin shi'a addini ne na samun lada su a wurin su. Wallahi zaka ji mara kunyan dan shi'a jahili fitik ya tashi na cewa Indo yar garbati. Idan ya ce Indo yana nufin ummuna Aisha, garbati kuma yana nufin Sayyidina Abubakar Siddiq. Dan cin mutunci. Ko ka ji wannan kalmar wata rana an ce Indo yar garbati, in dai dan shi'a ne ya faɗa da ummuna Aisha yake. Su jefe ta da zina, su jefe ta da mugayen maganganu. To kaga su a awan su wato matan annabi ba sa cikin alal baiti. Idan suka tashi lissafin alal baiti sai su kirgo ita Fatima su fara da yar annabi din da kuma mijinta Aliyu, sai kuma zurriyarsu da suka biyo ta tsatsan su. To wannan su ne alal baiti. Amma a wurin malaman musulunci abinda ake kira alal bait shine dukkan wanda yake dangantuwa zuwa ga gidajen nan guda shida. Zan lissafa su ku ji su raɗam In ma da mai biro ya rubuta. Gida na farko family din gidan Ja'far ibn Abi Talib. Gida na biyu family din gidan Aliyu ibn Abi Talib. Gida na uku family din gidan wato Aqilu ibn Abi Talib. Aqil ibn Abi Talib. Gida na huɗu family din gidan Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas wanda babban annabi ne ko? Gida na biyar family din gidan shi kanshi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gida na shida family din gidan Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza ɗin nan dai da yayi shahada a yaƙin Uhud. Gidaje nawa? Shida. Haka Ibn Hajar ya zana su cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari. Waɗannan dukkan wanda yanzu ko tarihin malamin nan mai rikoda muka bi muka samu shi wane ne dan wane dan wane dan wane dan gidan Aliyu ko dan gidan Aqilu ko dan gidan Ja'far ko dan gidan Abbas ko dan gidan kaza, to ya zama wa Ahlul Bait. A wurin malaman musulunci wannan su ne Ahlul Bait. Waɗansu malaman suka ce a dukkan wanda suke dangantuwa zuwa zurriyar gidan Bani Hashim suna musulmai to su ne Ahlul Bait. Banu Hashim kaga da faɗi da yawa sama da wannan. An gane ko? Kaga dai gaba ɗaya malaman Shi'a an saba musu, tunda su ba sa lissafi da gidan annabin, in faɗi ma kawai suke ɗaukowa a gidan, amma matan annabi su sa su a ciki ba. To ka ko ba wani mai hankali da za a ce gidan wani ka ce amma ina nufin banda matan, kuma duniya ta yarda da kai. Dan wannan wauta ce kawai za ta kawo wannan. To wannan kenan. Sai su ɗauki wannan su fake cewa suna son Ahlul Baiti, su masu kare Ahlul Baiti ne. Sai su zo har jikin masallaci a rinka rubuta inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tatheera. Ai in shi kenan a duk duniya, ko gidan rediyon Iran ka buɗe ɓangaren Hausa zaka ji ana yawan raddada ta. To amma da yake jahilai ne, ita wannan ayar ai ba farkon aya ba ne, gutsaran aya ne. Ita wannan ayar tana cikin jerin ayoyi wajen biyar ko shida da suka sauka lokaci guda, kuma suna magana ne kan matan annabi. Dan an faro ta ne, ƙirga ayoyin kawai zan yi ba fasara su ba. Daga ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Aya ta ɗaya kenan. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Aya ta biyu kenan. Ya nisa annabi, kaji karara aka cewa ya ku matan annabi, man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhifain wa kana zalika 'ala Allah yasira. Kaga aya ta uku kenan. Ta huɗu, wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Ta biyar, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ta shida, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Ta bakwai ta ƙarshen su, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Ayoyi bakwai a jere dukkan matan annabi suke. Wai da shi a suka zo dan wata sai suka ƙyale shi dan farko, kuma ita ma a biyar din farko suka ƙyale su, kuma suka ƙyale ta bakwai din, ita kuma ta shida ta tsakiya sai suka ɗauki rabinta daidai daga inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa. Tunda sun san in suka faro daga farkonta da matan annabi ake, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Duk sun san nan gurin da matan annabi ake. Wa qarna, da mazaje ne sai a ce wa qarru fi buyutikum, amma wa qarna fi buyutikunna kaga nuna niswa, wala tabarrajna nuna niswa, wa aqimna salata nuna niswa, wa atina zakata wa atina Allah atina dun nuna niswa, nuna jama'atun niswa, duk da matan annabi ake. Wani shi a sai suka ɗauki nan suka watsar gefe guda, sai suka ɗauki inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera, sai aka tsaya a nan mulki Ahlul Baiti, Ahlul Baiti. An ji Ahlul Baiti, karanto farkon ayoyin mu na mujin ba su ruwa. Afatuminuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'din fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Ya kun ɗauki wani sashi da littafi ku imani da shi, wani sashi ku ɓoye. Ku kawo ayoyin da gaba ɗaya mana ji dawa ayoyin suke da matan annabi cikin wata sura, cikin suratul Ahzab. To amma galibi tunda waɗanda za a karantar ba masu karatu ba ne ba, sai a ɗauko daidai nan gutsura.
In ka ce ma a ina wannan sura take, bai san ayar a wace sura take bai sani ba. To dan saboda haka ashe matan annabi suna cikin Ahlul Bait da nasan alqur'ani mai girma. Kuma wanda suke zagin Aisha ko su ci mutuncinta sun zama magoya bayan Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shine farkon wanda ya fara la'antan Aisha, ya zage ta, ya jefe ta da zina. Allah ya saukar da ayoyi 10 cikin suratul Nur aka la'ance shi, shi da masu aiki irin nashi. Waɗanda kawai aka yafe wa musulmai waɗanda suka jefa baki dan sun ji labarin sun ɗauka gaske ne suka faɗa, su Hassan ibn Sabit da Mistah ibn Uthatha, wannan aka ce an yafe musu hijirar da suka yi ta kankare laifin da suka yi. Saboda hijira, falalan hijira da yaƙin Badar, aka ce wannan an yafe musu. Amma shi Abdullah bin Ubay bin Salul aka ce shine allazi tawalla kibrahu. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Shine allazi tawalla kibrahu, wanda ya jibinci babban laifin aka ce na da azaba mai girma. Sai kuma aka zo ƙarshe aka ce innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Duk waɗanda suke la'antar mataye mummunai, waɗanda sun gafala daga aikin barna amma a ce suna yi katangaggu, amma zuwa jefe su da wanda suke jifan su din an tsine musu duniya da lahira. Ibn Kasir ce da wannan ayan ne duk wanda ya zagi Aisha Allah an ce shi kuma kafiri da wannan ayar. To yau na shi za su saka kansu suna zagin Aisha. Kuma zagin Aisha da zagin sahabbai din su Sayyidina Abubakar Siddiq, wato akwai wauta da jahilci a ciki ta hanyoyi masu yawa. Na farko, idan ka zagi Sayyidina Abubakar Siddiq ko Uthman ko Umar ko sauran sahabbai gaba ɗaya, kuma ka ɗauka wannan abin daidai kai, to aqidar ka ma ka riƙe cewa wannan abin daidai kai, nan take ka kare ta Qur'ani, kuma nan take ka kare ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya kare ta Alqur'ani ya kare ta Annabi, ko me ya rage masa cikin addini? Ba da komai a cikin addini kuma. Saboda muka ce ka kare ta Qur'ani, ka kare ta Annabi, dan ka zagi Sayyidina Abubakar, shi kuma cikin suratul Tauba wadda take madaniya ce ba a shafe hukuncinta ba, Ubangiji ta'ala ya kulla alaka da abota tsakanin shi da Annabi. Tunda shi Sayyidina Abubakar shine wanda lokacin da Annabi zai hijira ya tanadan wa Annabi abin da zai hau, ya samo bawa, ya yi hayar bawa da zai zo ya nuna musu hanyar Madina, aka tanadan musu raƙuman hawa aka ɓoye a bayan gari da guzuri, shi kuma ya kasance tare da annabin suna ɓoye cikin kogon dutse. Shine a lokacin da yake cikin kogon dutse mutane sun biyo sawunsu, an zo daidai ƙarshen wannan dutse, sawu ya riga ya ɓace, aka ce dole akwai mutum a nan wurin. Aka je Ubangiji ya ɓoye su ba tare da an gansu ba. Har sayyidina Abubakar yake cewa ga kafafunsu ina gani, da ɗaya daga cikin su zai durƙusa kamar zai kwaɓe wani abu takalminsa, kila zai hango mu cikin kogo. Manzon Allah ya ce ma baluka bi sunaini Allahu salisuhuma, mai tsammanin ka ga mutum biyun da Allah ne na ukun su. La tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana. Sai Allah madaukakin sarki ya kawo wannan abin da ya gudana cikin aya dan ya zama tarihi rubutacce abin karantawa ila yawmul qiyama. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam taraha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allah hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Aya rubutacciya a cikin Alqur'ani, illa tansuruhu, ya ku makiya addini, in kun ki taimakon addini faqad nasarahu Allah, in kun ki taimakon annabi Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, Allah ya taimake shi lokacin da kafirai suka fitar da shi annabin daga Makka. Sani yasu ne yana nabiyin mutum biyu, shi da sayyidina Abubakar. Iz huma, yayin da su biyun dawa dawa, annabi da Abubakar, fil gari suke cikin kogo lokacin ina Aliyu ma babu, ina Abubakar, ina Umar babu, ina Usman babu, Abubakar ne kawai ya samu wannan falalan. Iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi, lokacin da shi annabi ke cewa sahibinsa, abokinsa, Allahu akbar, abokinsa ya ce da shi la tahzan, kar ka bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da ku. Allah ya yarda da abotar Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan shi'a kuma sun ce musu yarda ba. Allah ya yarda da ita, duk musulmai sun yarda da ita, yan shi'a sun ce san san ba haka ba ne.
Sun samu fagen da za su zage shi. Kuma yanzu misali, mutum ne ya zo zai yabi mahaifinka, ya ce ka mahaifinka mutumin kirki ne, ga salloli guda biyar cikin jam'i, ga sadaka, ga zakka, ga kyautayi, sai dai baya da aboki mutumin kirki, duk mutanen banza ne. Ɗaya daga cikin su ɗan giya, ɗaya daga cikin su mazinaci, ɗaya daga cikin su ɗan caca, ɗaya daga cikin su ɗan fashi da makami. Dan girman Allah, wanda ya faɗa wa mahaifinka haka, zagin sa yayi ko yaban sa yayi? To kamar haka sai a suka wa annabi. Shi annabin mutumin kirki ne, amma sahabbansa fa ba mutanen kirki ba. Haka ma matansa ba mutanen kirki ba. Mutum ne ya zo ce ai mahaifinka mutumin kirki ne, amma matansa duk mazinata ne, mutanen banza ne. Dan girman Allah, zagin mahaifinka ya ko yaban sa yi? Zagi na ƙarshe. To haka shi a suka wa annabi, suka tuhumci matansa mazinata ne. Yanzu shi wanda yake zai ƙarfin hali ya faɗi wannan, ka je ka ce to yanzu da annabi da mahaifinka wanne ya fi wani? In zai adalci zai ce wa ya fi wani? Matan babanka gaba ɗayan su mazinata ne? Zai ce maka me? A'a, amma yadda ko matan annabi mazinata ne? Dan idan ya ce matan babansa mazinata ne, shi ya zama mai kenan? Shege. Ko ba haka ba? In ya ce matan babansa mazinata ne, shi ya zama shege kenan, ko ba haka ba? To sai kuma ya zo ce a'a, matan babansa wannan su katangaggu ne, mutanen kirki ne, amma annabi ne matansa mutanen banza. Dan girman Allah, yaushe mutum zai faɗi wannan yayi ne ko ya kwana cikin musulunci? Dalilai ne ga su ga dukkan mai basira. Shi yasa na fara mana shimfiɗa mu gane ruhin addinin, root na addinin da ake fahimta addini da shi, mu gane kuma zurfin da waɗansu suka samu kansu a cikin halaka. Mu gane wannan lokacin da ka yarda da wannan, kamar ka rushe annabin gaba ɗaya. Kuma yanzu misali, duk wani ɗan shi'a da ya kwana tashi a Najeriya yana girmama Zakzaki. To Zakzaki ya yi gwagwarmaya, ya fara gwagwarmayarsa duka a 80s ɗin nan, farko farkon 1980 ko, lokacin da suka fara fasa kwalaban giya a ABU aka kore su, daga lokacin ya fara gwagwarmaya zuwa yau yana da mabiya sun kai nawa a Najeriya? A mu ɗauka sun kai 1,000, sun fi 1,000 ko sun kai biyu, mu taƙaice su a 10,000. To daga 1981 zuwa yau shekara nawa kenan? Shekara 20. To sai Zakzaki ya ci nasara, ya samu mutane 10,000 duk suna bin sa akan tafarkin da yake kai. Sai annabi ya zo ya yi shekara 13 a Makka yana wa'azi, ya zo Madina ya goma, nawa kenan? 23. Tare da haka kuma mutane shida kaɗai ya samu. Iya wa'azi ne ko rashin iyawa? Tunda a wajen yan shi'a duk sahabbai sun yarda sai mutum shida. Ma'ana annabi ya ɓata lokaci shekaru 23 yana wa'azi, ya samu mutum nawa? Shida. Zakzaki ya zo ba wa'azi bai lacca da labarai na da da na yanzu, ya samu mutum dubu nawa? 10,000. Don girman Allah ka yi adalci idan ka faɗa haka. Dalilai ne ga su, duk mai hankali ya duba su tsayi ya kalle su. Dan a wurin yan shi'a duk sahabban annabi wai sun yi ridda, wai bayan annabi ya bar duniya duk sun yi ridda. Haka shi'a suka ce. Sai nawa? Sai shida. Waɗansu suka ce sai bakwai, waɗansu suka ce sai 10. Wanda suka kawo adadi mai yawa su ne wanda suka kai 10. Ma'ana duk sauran sun yarda, mukaddara an kai 10. Yanzu a ce duk wa'azin da annabi shekaru 23 gaba ɗaya mutum 10 kaɗai ya samu kenan. A kowace shekara da kirki samu mutum nawa? Ɗaya. Bai samu mutum ɗaya ba. A shekara biyu ne zai ƙoƙari ya samu mutum ɗaya. Shekara biyu ke samu mutum ɗaya. Kuma shine yafi kowa fasaha a duniya, an ba shi littafin da yafi kowanne a duniya, kuma da kansa ya ce al'ummarsa ta fita kowanne mutum yawa. To su wane ne al'ummar tasa? Kaga wato a nan gurin mutum ya zargi annabi, ya zargi Allah, bai sani ba. Idan ka tambaye su ka ce to ai ga ayoyin alqur'ani suna nuna an yi gafara ga sahabbai, sai ce wannan lokacin annabi da dare kenan, amma da ya bar duniya sun yi ha'inci, sun yi ridda. Sai ka ce to ina da ayoyi cikin alqur'ani da aka ce su mutanen kirki ne, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari alladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim. Wannan aya suratul tauba ce, an ce as-sabiquna al-awwaluna, masu shiga musuluncin farko cikin muhajirun da al-ansar, duk sahabbai kenan. An tana da musu aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin ta. Ina da ayar da aka kawo labarin muhajirun lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min darihim wa amwalihim, ƙarshe aka ce ulaika humus sadiquna, wannan da gaske suke yi.
Sai kuma aka kawo wallazina tabawwa'u dara, mutanen Madina kenan, wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim min hajatan mimma utu wa yusruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Aka ce waɗannan su ne al muflihun. Wannan ayar ma suratul hasr ce, madaniya ce, ba a shafe ta ba. Ina da wannan ayoyin. In kuma ka kawo wani laifi, ka ce wani yayi laifi, wani yayi laifi, wani yayi laifi, duk wanda zaka faɗa cikin sahabbai yayi laifi, ka ƙirga mun duk laifin da yayi ko nawa ne, na yadda da wanda kai ƙaryar da wanda kai gaskiyar, na yadda. Amma ina da aya cikin suratul Tauba, in yayi laifi ma an yafe masa, tunda Allah ce laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari. Allah ya karɓi tuban annabi da muhajirun da al ansar. Kaddara sun yi laifin, an yafe musu, saura da me? Kuma tun annabi na da rai, kuma aka ce annabi roƙa musu gafara, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat. Aka ce roƙa musu gafara, ya roƙa mummune maza da mata. Annabi yayi ko bai ba? Idan yayi kuma za ki karɓa? Can Allah ba da labarin ya karɓa, nan annabi ya istighfari, can Allah ya ce an karɓi tuba, can an ce masu gaskiya ne, can an ce muflihuna ne, can an ce sadiquna ne, can an ce aljanna ta tabbata gare su. Duk ina da wannan ayoyin da Allah ya ba da wannan shaidar. Amma kai da kace daga baya sun yi ridda, da haka sai Allah ya fasa. Ka ji fa abin da shi a suke cewa, sai Allah ya fasa. To ni ina da ayoyin da aka ce an gafarta, kai kuma kawo mun ayoyin da aka fasa. Ina nan ina jira. Ko ba haka ba? Abu ne mai sauƙi, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo mun ayoyin da aka fasa, na yadda kawo fasawar. Kuma kalmar fasawa fa akwai zagin Allah a ciki. Ka san saboda me? Ubangiji ta'ala ya kaddara abin da zai faru a duniya, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah, tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000 aka kaddara hatta zaman nan da za mu yi a nan. Yanzu Ubangiji ta'ala bai san za su zama mutanen banza ba, ya ce yan aljanna ne, sai daga baya da suka zama sai ya fasa. Haka suka ce sun fa da a aqidar Shi'a cikin manyan rukunanta akwai aqida da ake kiranta albada'u. Ka san albada'u? Wata rana muna tare da Abubakar Tureta, an gayyace shi Kano School of Legal Studies ya gabatar da lecture, ni ne shugaban taron. Yace kun san albada'u? Mutane suka ce mun sani ba. Yace up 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 up. Idan Bahaushe ya faɗa haka me yake nufi kenan? Na tuno. To wannan shine albada'u, wai Allah yana yin haka. Up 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 up. Ma'ana kai me? Ma'ana wai Ubangiji na tunowa. Ma'ana da yayi me kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace da Annabi Musa idan an tambaye ka ma ba'dul qurun al-ula, Annabi Musa ya ce me? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Ubangiji baya manta abu ko baya bata. To shi sai suka ce a Allah na fasa abu, yayi abu ya fasa. Insha'u ra'ayin jadid kenan. Shine albada'u aqida shi'a ko wannan, kaga wannan zagin Allah ne. To kaga ababan nan guda uku gaba ɗaya shi a sun rugurguza su. Ina addinin mutum? Sun rugurguza alqur'ani, tunda alqur'ani ya ce an yi gafara ga sahabbai. Ulaika humus sadiqun, ulaika humul muflihun, a'adda Allahu lahum jannatin tajri tahta al-anharu, laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka. Allah fa ya ce ya yadda da su. Laqad radiya Allahu, Allah ya yadda 'anil mu'minina game da mummunai, idh yubayi'unaka lokacin da suka muka mubaya'a ta hata shajarati bai'atul Ridwan kenan a shekara ta 6 bayan hijira da aka yi amul sulhul hudaybiyya, mutum 1400 suka yi wa annabi mubaya'a kan za a mutu sai an shiga Makka, ko ta mutu ko ta rai ko ta wara ko ta waraye. Allah ya ce ya yadda da su. Shi a suka ce ba mu yadda ba, sai goma, sai goma, 1400 Allah ce ya yadda da su, laqad radiyallahu anil mu'minina. Shi a suka ce a'a, goma kadai muka yadda. Saboda haka ya kamata matasa su shiga taitayin su wallahi. Abin tausayi idan ka ga mutum ya zauna hakilo, mu muna tare da Iran, jamhuriya islamiyya, miya miya, la sarkiya, la zarbiya, wace ce wace ce, waɗansu waƙoƙi na babu gaira babu dalili, baka san me ake faɗa ba, kai baka san me kake goyon baya ba, baka san ina ne Iran ba, baka san tarihin Iran ba, geographically Iran da ina ta iyaka, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta kusurwa kaza, baka sani ba. Yaushe aka kafa Iran, menene kundin tsarin mulkin su, duk baka sani ba. Kai dai ana aiko maka mahajuba da saƙon musulunci, shikenan. Struggle, gwagwarmaya, shikenan, gwagwarmaya. To kai gwagwarmaya kai me?
Faɗa mana me zaka yi dan kai gwagwarmayar? Sai duk kai gwagwarmayar ka har ka kare ko kadan gare baka kashe ba, amma ka zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, ka zagi Umar dan Khattab, ka zagi Usmanu, ka zagi Aisha. Ko kadan gare mutum bai taɓa kashewa ba, amma ya zagi Usmanu, ya zagi Aisha, ya zagi waye. Wace irin gwagwarmaya ce wannan da girman Allah? Yo kashe ka abin kuma zagin wanda zagi kuma har yana bukatan gwagwarmaya? Zagi. A tarihin shi'anci, a tarihin shi'a tun da aka kafa ta zuwa yau, shi'a ba ta taɓa yin yaƙi da kafirai ba. Tun da aka kafa shi'a zuwa yau, a tarihin shi'a sai dai ta yaƙi musulmai amma ba kafirai ba. In kaga shi'a sun yi jihadi, yara sun sanya jan rawani, ana Allahu akbar an daga tuta, to za a ƙwace masallacin sarki ko za a ƙwace masallacin ƙofar gidan dagaci. Amma wallahi ba church za a kwato a mayar da shi masallaci ba, wallahi ba sa yi. Ba church za a kwato a mayar da shi masallaci ba, ba gidan boka za a kona ba, ba gidan mai bori za a kona ba, ba gidan mai barasa za ba. Sai ka samu dan shi'a yayi shekara 20 yana wa'azi, yana gwagwarmaya, ba taɓa samun mutum ɗaya zo da wajen sai musulunta ba. Amma aikinsa shine ya kafirta kowane sarki, kowane malami, ya ce kowa azzalimi ne sai shi kadai. Kowa azzalimi ne, kowa dagutu ne, shi kadai ne yayi imani. A tarihi mutum nawa suka musulunta a cikin ajandar ka kai? Mutum nawa ka musuluntar? Mutum nawa ka shiryas? Kuma a tarihin shi kansa Zakzaki idan ka tashi a tarihinsa, wani littafi ne na addini ko na hadisi ko na fikihu ya taɓa sa shi daga farko har ƙarshe ya karantar da mutane suka gane? Wallahi babu. Sai lacca lacca, amma wallahi ba a sa littafi ba. Yanzu ni Jafar zan iya bugon ƙirji in ce ko da zuwa Bauchi da nake yi, in zo in yi waɗansu kwanaki in tafi, muna littafin Bulugul Maram har mun wuce rabin sako, kuma duk wanda yake son kasa zai samu wajen kasa, yau aka yi kasa na 65. Wannan kenan banda fadarsa na Kano. Haka duk wani malamin sunna idan ka same shi, ko ya karantar a ƙofar gidansa ko a makarantar islamiyansa, ya sauke mutane sun sauke arba wani hadis ko ahlari ko ishmawi ko Izziya ko risala ko riyadu salihina ko wanda yake tafsirin azumi, a faɗa mana wani littafi Zakzaki ya karantar da jama'a suka gane. Wallahi babu ko ɗaya. Sai lacca. Ita kuma lacca ƙarfin hali ne. Wani dan siyasar ya fi wani limamin juma'a, wallahi, ko ba haka ba? Ba surutu ba ne ba. In ka samu wani dan siyasa da iya zare ido da shan kunu, wallahi tallahi sai ya zo nan da ki kawai, in ya ga dama ya sa mutane su yi dariya, in ya ga dama ya sa su yi kuka kan abin da yake ƙarya ne, babu shi. Karfin hali ne na zance. To su mutane tunda ba karatu suke ba sa gane wane ne malami, wane ne mai ƙarfin hali. Karfin hali sai su mayar da shi mai malanta. Duk wanda yake da ƙarfin halin faɗa shikenan, abin da suka sake yake shikenan. Idan an gayyace shi latta, ya san zai latta nan da wata ɗaya mai zuwa ko nan da sati 4 mai zuwa. Duk ayoyin da suke na jihadi jihadi, duk ayar da suke mai tsawo layi ɗaya, sai je karance ta, sai duba tafsiri na turanci na Yusuf Ali, ko ya duba tafsiri na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ɓoye fassararsa ta Hausa. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Idan aka zo sai a fara labarin Bosnia Herzegovina, sai a fara labarin Babangida Abacha sun yi zalunci, sai a fara labarin jami'o'i yan yajin aiki, da sai kuma a can sai a dan kawo wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Idan aka rikita mutane, to ka san sunan wannan caji, caji, an yi caji. Idan aka jima kuma sai a sake komawa wani labaran, sai a zagi Bill Clinton, sai a zagi George Bush, sai a zagi Sarki Fahad, sai a zagi sarkin ƙasashen Larabawa, a zagi Sarki Fahad, a zagi sarakunan gargajiya, a zagi hakimai. Yan aka jima kuma sai a sake jeho wata dai yar ayar guda ɗaya. Ita wannan ayar amfanin ta yau farautar jahilai a gane shi malami ne. Wannan kuma homework kai dai, ko kai aka baiwa homework aka ce dan Allah ga ayar wala ta sabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, nan da sati 2 ka kawo ta, duk dakikancin ka za ka kawo. Da ka je ka bata lokaci akai sai ka haddace ta ka kawo, ka rinka zuwa duk bayan minti 5 ka dan sulka ta, duk bayan minti 5 minti 10 ka dan sulka, ka samu dan sulka, shikenan sai a tashi daga taro. Idan aka tattara 90 cassette, kayi minti 90 kana zance, hadisin da ka kawo da ayar da ka kawo dukka in za a karanta su minti 5 za a yi an ƙare. Minti 85 da kai kuma zagi ne, labari ne, hira ce, zagin sarakunan gargajiya ne, zagin hakimai ne, zagin malamai ne. Wannan kuma waye bai iya ba?
In dai zagi ne, dan girman Allah, ashar tana da makaranta? To kowa zai iya mulmula ta mai maiko yadda ake buƙata lokacin da ya ga dama, amma aya ce sai ka je makaranta, wallahi tallahi. A'a. Duk shakiyanci fa baya da makaranta. Lokaci guda kaga dama sai ka yi rijista, baya da makaranta. In kaga dama wa mutane suna shakiyancin su kana nan, in ka za su yi ma tsiya sai kaga dama ka rijista, kai ma sai ka fara daga kwararan can, ka je ka cire doguwar rigar ka, ka sanya shirt, ka yi zanzaro ko ba haka ba, ka samu wani gilas mai zaiba ka rufe idan ka, ka biyo nan kana dura ashar, shikenan ka yi rijista. Amma malanta fa haba, sai ka ci kanzo, sai ka yi kwana baka yi barci ba. Walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Yau neman kuɗi ma sai an sha wahala, ballantana haddan Qur'ani, ballantana haddan ayoyi. To wannan wahalan ba sa so, shine sai su dan samu aya ɗaya, samu hadisi ɗaya, sai a riƙe, sai a samu wata mujalla, sai labarai, sai a zagi Bill Clinton. Yau kafin ka lanci America da mala ya ce ta hasilu hasil ne. Kai ne ka zo ka ɗauki ruwa ka ce mana jama'a kun ga wannan, je mun gan shi, ka ce sunan shi ruwa. Wani sabon ilimi muka samu a ciki? To kana ci America, me sabon labarin da muka ji? Babu sabo. Kana ci Bill Clinton, me sabon labari a ciki? Babu, dama lalan ne. Kana ci Isra'il, me sabon labari? Babu. To amma sai a shikenan samari sai su ɗauka wannan shine jarumta, ayyo an buɗe wuta. To aka ce me baya cewa kai yau an jawo wata aya ta ratsa kwakwalwata, ban taɓa sanin haka tafsirin ta yake ba sai yau. Yau an jawo wani hadisi, ban taɓa sanin hukuncin kaza ba sai kaza. Yau an wayar min da kai game da kaza. A'a, yau an buɗe wuta. Duk wanda kaji ya ce yau an buɗe wuta, wa'azin bai shafe shi ba. Ko ba haka ba? An zazzagi wani, shi kuma dama yana jin haushin wannan da aka zaga. To sai ya ɗauka yau an yi wa'azi, yau wa'azi ya ci nasara. To ya kamata mu fahimci addini. Wannan hayaniyar da zage-zagen ba shine addini ba. Wannan samarin da muka yi hasaran su, Zakzaki ya cuce mu a ƙasar nan. Yasa yara suka bar karatun medicine, suka bar karatun accountancy, suka bar karatun engineering. Aka yi hasaran samari masu ƙwaƙwalwa mala, irin wanda muke za mu yi takama da su wallahi. Manyan injiniyoyi, manyan likitoci, inda sun gama karatu wallahi. Aka yi hasaran su, zo ce dagutu ne ya raba su da wannan, suka je suna kwana a gidansa, ba su da abincin yau, ba su da na gobe. To dan girman Allah, tsammanin ka musulunci yana sai irin wannan zaune gari banza din? Musulunci jarumai yake so. Musulunci zaratan yan kasuwa fatake wanda suke bin dare wajen neman halal. Musulunci masu kwazo da jijjifi da asusubahi sun tafi neman halal din su yake so, sawa'un ta fuskar noma, ta hanyar kafinta, ta hanyar aikin lantarki, likitoci, injiniyoyi. Ba wai ta aka yi dukkan mu taru mu zo mu karanta arba wani hadisi mu zauna a masallaci ba shikenan, randa kina daka Allah ke baki ruwa. Duk wanda ya fahimci musulunci haka wallahi ya masa mummuna fahimta. Ka san haka waɗansu suke ɗauka, shikenan kowa ya zauna a gida, randa kina daka Allah ke baki ruwa, ai bakin da Allah ya tsaga. Wannan Bahaushe ne yake fassara ragwancinsa da wannan nasu kitabun ra'as din. Ragwancinsa zai yi bakin da Allah ya tsaga, ai baya hana masa abin da zai ci, wallahi yana hana masa. Ka zauna a gida ka gani. Ha? Kaji. Wallahi rantsuwa zan yi, yana hana masa. Ka zauna ka gani. Ha? Yo duk dai lalacin ka dai ka wuce mace mai jego. Gashi mace ba namiji ba, ga ta mai jego, ga ta kuma da daraja wajen Allah, amma da zai bata abinci sai ce ta yi motsi. Bai ce ba kawai ta buɗe baki haka baki da Allah tsaga, sai ce ta yi motsi. Ita ce wa? Nana Maryam, mahaifiyar wa? Annabi Isa alaihi salam. Naƙuda take fa hamalar fanta bazat bihi makanin qasiya fa aja'a hal makhadu ila jiz'in nakhla. Naƙuda ta dabaibaye ta, ta kasa tafiya, tana ƙarƙashin itaciyar dabino. Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Tace ina ma in mutu in huta da takeici, in zanto an manta da ni. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Aka kiranta aka ce karki damu, Ubangiji ya sanya miki wata korama da zaki sha ruwa, tana nan gangare kaɗan da kin dan yi tafiya. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, girgiza itaciyar dabino jifa. Dan Allah wai zai girgiza dabino? Tana kuma nakuda. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ku tuttura dabinin nan ki girgiza shi daga jin alhazzu fa da ƙarfi kenan. Idan kin girgiza tasaqat alayki ko tusaqit alayki a wata kira'a rutaban janiya, zaki samu dabino mai daɗi ya sauka gare ki, ki samu ki tsinka ki ci. In ta girgiza ka ci, in bata girgiza ba fa to kai ka ce wai randa tana kasa Allah ki bata ruwa. Bakin da Allah ya tsaga ba ana masa abin da zai ci.
Shine wani mai hikima ke cewa alam tara anna Allah qala li maryamin wa huzzi ilayki jiz'a yasaqat ar-rutab walau sha'a an tajnihi min ghairi hadhihi janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Yace baka ganin Allah ya ce mata ki girgiza itacen dabino, dabinon zai zubo ki ci, inda Allah ya ga dama ta ci ba tare da ta girgiza ba ai zai faru. Amma kowane irin abu Allah ya sa masa sababi. Kuɗi an sa masa sababin samu shine ka fita kasuwa, ka yi sana'a, ka yi fatauci. Ilimi ka je makaranta, in baka je makaranta ba za ka samu ba, dan ba ran dace da zaka buɗe ruwa ka sha ba. To duk aka zo aka jahiltar da samarin mu, shekara 20 muka yi muna hasaran samari. Zakzaki ya dabe bai sai hana su karatu, ya yaudare su. Irin yadda shi aka kore shi daga makaranta yake musu bakin cikin kasa samu su dara shi, yadda bai su, amma sai fito musu dabara. Kuma a ƙarƙashin ƙasa shi Iran tana ɗaukar dukkan nauyinsa, duk abin da ya shafi nauyinsa, a fitar da shi, a gina masa gida, a sai masa gida, a duk abin da ke so, a sa masa satellite, a yi masa komai, a bashi cellular da komai da komai daga Iran. Su kuma suna nan suna zaune, su shuhada ne a kawai. Shi fa mota zai shiga tafkeken Mercedes, ga cellular, ya ci wannan kwai da yake so, amma kuku ne shuhada'u. Dan girman Allah ka zo mana mu zama shuhada'un tare a masallaci. Amma ka shiga makikin gida kuma ka ƙyale ma waje ka ce mu ne shuhada'u. A fito waje kai ma su fito masallaci kai jan rawani, a ga muna tafiya tare, in gaskiya ne mu zama shuhada'un tare. To haka ya zo ya yaudari yaran mu, yaran mu kuma suka yi ta bin sa, waɗansu ƴan mata, waɗansu maza, haka suka yi ta suka bata da iyayensu, waɗansu suka bata da iyayen gidansu, waɗansu da yayyensu, waɗansu da kannansu, waɗansu aka kore su daga makaranta. Da ya ƙarshe Allah ya fahimtar da waɗansu gane, suka dawo kan tafarki. Shine yaran da suka balle suka kafa ƙungiyar Tajdid, wanda suka sun yi tarurrukan su a Kano a lokaci da dama, mun zauna da su a lokaci da dama, mun ba su shawarwari da nasihohi gurgudan abin da Allah ya kaddara za mu iya faɗa. Kuma Allah ya sa suka zo suka buɗe karatu suna yi, waɗansu zo su karatu zo na, waɗansu je sauran wurin malamai su yi karatu, waɗansu je wurin malaman zaure su yi karatu. Haka ake ta tafiya, sun riga sun gane a halin yanzu. Amma har yanzu akwai waɗansu bara gurbi waɗanda su ba su gane ba. To irin waɗannan su ne ya kamata su rinka lura da wannan. Wallahi tallahi shi an ci ba addini ba ne ba, ba ta lokaci ne, kai hasara duniya, kai hasara lahira. Wallahi tallahi a aqidar shi'a ba faɗa tsakanin musulunci da kafirci, sai dai ku ƴan shi'a ku kawo sauran musulmi cikas. Ga Iran, ni abin da nake kalubalanta ƴan shi'a har yanzu aka kasa samun wanda zai mayar mun da martani. Nace ga Iran tunda aka kafa gwamnatin juyin juya hali ƙarƙashin jagorancin Khomeini a shekarar 1978 zuwa yau shekara ta 2000, shekara 22 ko 21 da watanni zuwa yau, babu inda Iran ta taba yakan kafirai. A kawo ƙasa ɗaya da Iran ta yaka. Iran ɗin nan tana da makami, tana cikin ƙasashen da suke da makami a gabas ta tsakiya. Iran ɗin nan tana da kuɗi, tana da man fetur. Iran ɗin nan tana da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa, amma wallahi babu wata ƙasa ta kafirai da Iran ta taba yaka. Ba inda Iran ta taba aika da wani rocket ɗinta ko wani samfurin skat ɗinta ko wani makamin kardangi ko makamin mai linzami ta kashe wani kafiri guda ɗaya. Amma muna da inda ta yaƙi musulmai, ta yaƙi Iraki an yi shekara 7 ana yi. Yanzu kuma ta mamaye waɗansu ɓangarori a cikin ƙasar abin nan Bahrain da wani sashi na ƙasar Imarat, United Arab Emirates ɗin nan ta mamaye wani sashi, har yanzu Iran tana riƙe da shi, wanda duk ƙasashen musulmi ne. Ta ki saki. Ga Masjidul Aqsa yana hannun Yahudu, kullum ana kashe Falastini musulmai mai tai. Ga mutanen Rasha tana dagargaza ƴan uwanmu mutanen Shesheniya. Ba Iran ba ta da wata babbar ƙasa a duniya irin wa? Irin Rasha. Har kuma da zai mutu ya musu wasiyar kawancansu da Rasha, kar su rabu da Rasha. Kuma yanzu wannan shugaban ƙasar da yanzu yana daga cikin abin da ya ƙarshe ƙarshen wannan shekara ta 99 da ta kare, ya je har fadan Paparoma ya kai masa ziyara. Dan girman Allah ka duba ka gani, wani irin musulunci ne, wani irin jihadi ne wannan, wani irin musulunci ne, wani irin jihadi ne wannan. Amma duk ba su gane ba. Har yanzu Iran kuma a constitution ɗinsu suna da constitution a rubuce, ni ina da shi na larabci a rubuce, akwai na turanci shi, ba Qur'ani ba ne ba hadisi ba ne ba, sakin layi ne irin na Najeriya, wallahi tallahi.
Allahu akbar.
Sakin layi ne irin na Najeriya. Za a tambaye ka me addinin ƙasar, za a ce maka shi an ci, amma za a ce musulunci amma a mazhabin Ja'fari, wato shi an ci kenan. Su da kansu suka nasanta a cikin constitution ɗinsu, ba Qur'ani ba hadisi ba. Qur'anin nan da ke hannun mu shi a ba sa ganin sa da kima, kawai suna ɗaukar shi ne yadda ka san mai ganga zai doka ta, ita dai ta sha duka, shi kuma ya samu mai kuɗin, ko ba haka ba ne ba? Ganga kan zata ci dukan siya, idan ya so shi kuma zai soke kuɗin sa a aljihu. Haka shi ya suka ɗauki Qur'ani ya yi musu leburanci. Qur'ani ya yi musu leburanci, ma'ana su faɗe shi don su yaudarwa, Sauran musulmai, yadda mai kamun kifi ya ɗauki fatsa ko ya ɗauki abin nan ɗinsa koma da zai jefa cikin ruwa dan ta kawo masa kifi, amfanin ta kenan ta gama aji. Haka shi suka ɗauki Qur'ani, su ɗauki shi da muhimmanci ba. Haka suka ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga duk abin da yake shine hanyar addini, fahimta addini guda uku nan, Qur'ani, hadisi, rayuwar sahabbai, duk shi a sun rushe su, sun rushe Qur'ani. Dan Qur'ani in ka kare ta kalma ɗaya ma kafiri ne kai. Ballantana duk ayoyin da suke magana sahabbai da matsayin su da yan aljanna ne, su shi'a sun kare ta, sun ce ba haka ba ne. Sun rushe manzon Allah, imanin su da shi a matsayin suna ba zai amfane shi ba in suna tuhumar matansa da cewa su menene, mazinata ne. Kuma wanda ya zargi matan annabi da zina kaga kafiri ne. Kuma ya zo matar annabi din an ce iyaye ne gare mu, dan Allah ce annabi ala bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To mutum ya zargi uwarsa da zina, me matsayin sa gobe kiyama kenan? Ya zargi uwarsa da zina, wa azwajuhu ummahatuhum da nassin alqur'ani. Gaba ɗaya sun rusa rayuwar sahabbai. Da haka ya kamata matasan mu kar ku ji na kar su samu ku harshe. Abin da nake so shine ku fahimta. Dan wani lokaci idan aka ce akwai tsatsa a jikin ƙarfe, soso da sabulu kaɗai baya fitar da ita, sai an sa me? Wuta. Eh, ba sai da wuta ba, ai wuta ita ke fitar da me? Tsatsar ƙarfe. To wani lokaci idan wata mummuna kida ta yi tsatsa cikin zuciyar ɗan adam, to lallashi baya yi sai ka ɗan buɗe wuta. Duk da haka ina jin ni ban buɗe wuta ɗin ba. Misalai ne dai waɗanda suke duk mai hankali ya kamata ya gane ko da baya da karatu. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Akwai tambayoyi da yawa, amma za mu amsa muhimmai daga ciki waɗanda suka samu, wanda suka samu a kwanan sa ta iya saboda yanayin lokaci. Kafin malam ya fara amsa tambayoyi, akwai sanarwa na malam zai gabatar mana da lacca dangane da shari'ar musulunci, muhimmancin ta da kuma yadda take da amfanin ta hatta ga waɗanda ba musulmi ba, a kan mimbari a masallaci a wannan da gobe kafin a sallar juma'a. Insha Allah duk wanda yake son sauraron wannan lacca sai ya masallaci ne.
Karfe 1 ce masa ko 12:30 ba?
12:30 ne ta yi mutum a masallaci insha Allah. A mai tambaya na farko malam yana cewa rashin tafsiri da ake yi cikin azumi bid'a ne, kuma babu hadisin da ya nuna a yi.
Shi tafsiri bayar da ilimi ne, domin abin da ake yi ana fassara ayoyin ne zuwa ga jama'a. Shi kuma ilimi ba a iyakance masa lokaci. Shi kuskuren da al'ummar musulmi suke ta yadda ba a waɗansu ba sa yin tafsirin sai cikin azumi. Shi ku tafsiri ya kamata a cikin dukkan kwanakin shekara ana yin sa. Amma yin sa a cikin azumi din baka cewa bid'a ne, dan koyar da ilimi ne, ilimi ko baya zama bid'a. Inda kake ganin har bid'a ne, tsammanin ka kai ana yi ne dan a samu lada, ma'ana kawai ba wai dan a yi aiki da abin da ake karantarwa ba, duk wanda ya je wurin tafsiri ya samu lada. To wannan shine kuskuren fahimtar da ake bukatan gyarawa. Shi Qur'ani ya kamata a koyaushe ana fassara shi, alal aqalla duk sati a ce akwai malami na juma'a duk sati ya ware wata rana a mako ta fassara ayoyin Alqur'ani. Wannan yana da matuƙar kyau, ko darussa cikin aji ko darussa a cikin soro da malaman mu suke yi. Amma al'ada ta gudana cikin azumi ana yalwata darasin tafsiri. Wannan ko ba bid'a ba ne ba, abu ne mai kyau. Illa iyaka muna kira ga dukkan malamai wanda yake da ƙarfin hali, yake da ahaliya ne ya karantar da mutane ko da bayan azumi ya sa ko da rana ɗaya ce a mako. Dan babu alkhairi irin mutane su rinka sauraron alkur'ani suna sauraron hadisi wanda za a karantar da su a sigar ilimi ko karantarwa. Allah amfana da mu.
Ko ya halatta a yi addu'a mamaci bayan an sa shi a kabari kafin a watsa a wajen?
Sunna ne ma, ba wai ya halatta ba ne ba, sunna ne yin addu'a ga mamaci bayan an sa shi a kabari kafin a baje a wajen. To sai dai ita sigar yadda ake wannan addu'ar ana yin ta ne a rarrabe, kowa na yi shi kadai. An gane ko? Abinda manzo Allah yake cewa idan an binne mutum sallu, a yake cewa kai istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al. A ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙa masa kuma Allah ya tabbatar da harshen sa, dan yanzu haka ana tambayar sa. Shine abin da annabi ke cewa. To sai kowa ya addu'a shi kadai. Annabi ya kasance idan an binne mutum a kabarinsa, dadewar da yake yana yi masa addu'a ta kai tsawon lokacin da zaka yanka raƙumi ka feɗe shi ka raba naman ga jama'a kafin har ya bar wajen. Da haka idan aka je aka binne mutum a makabarta, idan wanda ya jagoranci binnewar sai ya yi wa mutane bayani, to jama'a sunnar annabi ta nuna a yi wa mutum addu'a, dan yanzu ɗin nan mala'iku za su yi masa tambaya kuma a roƙa masa gafara. Saboda haka kowa ya masa gwargwadon yin sa, liman ya nashi, kowa ya nashi daban, duk wanda ya riga gamawa ya tafiyar sa. Amma liman ya riƙa cewa a karanto kaza, a karanto kaza, a karanto kaza, ana yi ɗin nan, wannan bid'a ne, bai tabbata akwai rar annabi ba.
Amma addu'ar kowa ya da kanshi, wannan ita ce sunna. Wanda zai minti 5 yayi ya tafi, wanda zai awa 1 yayi, wanda ma zai awa 2 ya halatta yayi, yana yi.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam, wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce jira muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan nambar waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 080 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.